A zaurenmu na Idon Matambayi podcast kenan, wato kashi na bakwai. Sunana Abubakar Famzad.
Ni kuma sunana Muhammad S. Awal.
Tare da ni Hassan Abdulrahman Khalid.
To, yau za mu fara da wani ɗan issue ne da yake ɗan ci mun tuwo a ƙwarya. Kuma nakan ga wannan abun ya yi yawa a cikin al'ummarmu. Yanayin yadda za ka ga mata a gida sun buɗe wa almajirai ƙofa suna shigowa wani lokaci don a ba su abin da i saura.
Abinci kenan.
Eh, su ma su samu su ɗan taɓa su ci. To amma kuma hakan sai ya sa ana ɗora su kan ayyukan gida. Wani lokaci za ka ga yaron da za a ba ma aikin ma ƙila bai fi shekara 10 ba, kuma ayyukan ba kaɗan ba. Zai je ya dawo, ya je ya dawo, ya je ya dawo, ya ɗibi ruwa, ya je ya dawo, ɗibi ruwa, ya je ya dawo. Ko kuma ya je kasuwa ya siyo wannan, ya dawo, ya siyo wannan. Irin yanayin aikan da ba za ka ma ɗanka ba. Wani lokaci kuma irin yanayin wankin da za ka ba shi ya yi da ba za ka ba ma ɗanka ya yi ba. Wani lokaci ma ɗankan yana zaune a falo. Za a ba da wannan wankin kuma shi wannan almajiri ita yi don saboda kawai za ka ba shi Abinci.
Abinci.
To wani lokaci wannan abu, idan muka duba taimako ne ake ma wa'yannan yara ko kuma abin da hukuma take kira child labor ne?
Eh to, za a iya kallon wannan abun ta fuskoki da dama. A farko da na ɗauki irin wannan tsarin na ka ga mutum ya ɗauko almajiri yana mai aikatau ko aiki a gida. Da sai nake ganin kamar mafi yawanci amare ake ma wannan, kamar mutum yanzu ya yi sabon aure sai ya zama bai da, kaga bai kai ga haihuwa ba ko balle har a ce ɗan shi ya kai munzalin da zai yi aikace aikace. To da tafiya tayi tafiya kuma sai na ga daga baya kuma dan ko ni kaina a gidanmu, saboda an ce da na gaba ake gane zurfin ruwa, ko kuma idan za ka kafa misali ko kwatance ka kafa da kanka, to ka ga tabbas kai ganau ne ba jiyau ba. To sai na ga cewa mafi yawanci ma gidajen masu hali za ka ga an fi irin wannan al'adai, ko kuma in ce ma yanzu abin ya zama ruwan dare. Za ka ga an ɗauko almajiri ana ba shi abinci, ana sa shi aikace aikace. Amma akwai inda kuma za ka ga abin da ya sa nake kallon shi a matsayin taimako, akwai inda za ka ga wasu har sa shi makaranta suke yi wadda ba makarantar boko. Za su in sallah ta yi, za su yi mai ɗinki, duk dai wani abu shi ma za ka ga sun maida shi kamar ɗan gida.
To amma ai tsakanin magidanta da almajiri sadaka ne ai. Ko? Wasu ayyukan da ake cewa ka zo ka yi kafin in baka abinci ko kuma dan zan baka abinci. Ya sa kaman ka tilasta shi ne ya yi decision ɗin ko kuma ya yi wannan aikin domin abin da yake nema a wannan lokacin abincin ne. Kuma ko da baya so ya yi, saboda yana buƙatan abincin zai yi wannan aikin. Kuma tsakaninka da shi shine ka bashi sadaka idan ka ga daman ka bashi sadaka.
Wato ka gane ba? Abin da na fahimta wannan al'amarin, wani sabon al'amari ne da ya shigo mana wannan zamanin yanzu. Kamar yadda na faɗa baya, da za a ga cewar yawanci an fi samun irin wannan a irin sabuwar unguwanni da za ka ji ana kiransu unguwar amare. Irin sabuwar unguwa ce wacce in ka je ka ji shiru ba kowa, kusan duk sabon tarewa ne. So za ka ga yawanci a irin nan ake samu. Kuma kamar yadda ya faɗa, gyaran da nake so masa maganarsa shine yawancin a shekarun baya idan aka yi amarya tana zuwa da 'yar ɗaki, 'yar zaman ɗaki ko ƙanwa, wata dai ta kusa, ta kusa ita.
Eh to amma ai ba ko ina ake haka
Ina zuwa, zan zo yanzu. Ka gane, tana zuwa da 'yar ɗaki wacce za ta mata shara, ɗebo ruwa, siyo wancan, ka gane, da kuma irin To sai muka shigo wani zamani a yanzu saboda sakamakon ƙaruwar al'umma.
Aikace aikace dai.
Ka gane? Ƙaruwar al'umma sai kasance su waɗannan almajirai ana turo su, yawanci zaka ga daga ƙauye suke zuwa, ana turo su wajen malami domin su yi karatun addini, karatun allo kenan ba. Ka gane? To sai kasance adadin su yana ƙaruwa. Kuma yawanci daga birni suke shigowa, yawanci daga ƙauye ake shigowa birni. To sai kasance birnin ta cika ta tumbatsa ta yi yawa. Ka gane? Su kuma mazauna birnin sun mai da hankalin 'ya'yansu akan karatu. Yaran da ya kamata ace su suke wannan aikace aikacen kamar yo cefane a kasuwa, Sharar gida, ɗibo ruwa, wanki na kaya ko wanke wanke na abinci. Za ga yawanci yaran suna lokacin suna makaranta ko da safe, wasu suka tafi tun safe sai yamma su dawo. Wasu kuma suka tafi suna dawowa ɗan hutun da bai fi na awa 1 ba, za a huta a ƙara tafiya islamiyya. Ka gane? To sai kasance aka wannan aikin kacokan sai aka jingina shi ga almajirai. Ma'ana sai kasance daga gida an ɗauki almajiri shi zai wannan aikin, ya je ya yi cefane a kasuwa, ya je ya siyo kayan cefane, ya yi cefanen, ya siyo, ya yi wanki, ya wanke wanke da sauran wasu abubuwa. Kamar yadda ka faɗa, tabbas ana sa su aikin. Wani za ga aikin yana fin ƙarfin su. Muka ɗauka musamman a wannan zamanin, saboda za ga almajirai yawanci ƙanana ne. Saɓanin shekaru irin 20 baya, za ga ƙato ne almajirin, zai iya ɗibo ruwa, zai iya komai da komai. Amma yanzu za ga ɗan shekara 7, 8, 9, 10, yawanci suke wani aikace aikace. In ka samu almajiri ɗan shekara 15, za ga ba sa wannan aikace aikacen gaskiya. Yawanci za ga su ma ƙannan yaran suke aika su je su siyo musu wani abu. Ban zo kan gardawan ba, ina ganin wanda suka kai shekara 15 zuwa sama, za ga yawanci zai wahala ka same su a cikin gida suna wani aikace aikacen. Yawancin ƙananan da suka fi, saboda ƙananan su ne ba su da ƙarfi da za su iya fafutukar neman abinci. To sai ya kasance su suke irin wannan aikace aikacen a gida. Tabbas kamar yadda ka faɗa, za ga a wani gidan ana ba su aikin da ya fi ƙarfin su. A wani gidan kuma za ga an ɗauke su kamar 'ya'ya. Har wasu ma sukan sa su a makaranta. Ka gane? Ko kuma bai sa shi a makaranta, za ga yana kula da shi wajen ba shi sutura, irin ɗan ba shi tallafi na sayan, ko ya ba shi omo don wanke kayansa. Ka gane irin wannan tallafi? Amma tabbas kamar yadda ka faɗa, aikin yana musu yawa. Saboda ƙaramin yaro bai kamata a ce yana irin wannan aikin ba.
Ni kuma gaskiya bana kallon haka a matsayin aiki yana masu yawa, saboda ai an baro shiri ne tun baya. Ka gane? Me yasa na ce an baro shiri tun baya? Ai gwamma shi wanda shi, kai a matsayinka na mahaifin ɗa, ka haifi ɗa, ka kasa tsare shi yayi karatu a gabanka, ka kai shi wani gari can karatu. Da ka kai shi gari, ka ga kamar da ka ce akwai iyayen da tabbas tsakani da Allah sukan ɗauki wani guziri su haɗa wannan yaran da za su kawo su makaranta da su. Amma wani idan ya kai, amma mafi yawanci na yanzu idan suka kai wannan ɗan makaranta, to su da sanin ba su ma, ba su san ya labarin shi, ya ake ciki da labarin shi ba. To ka ga ko wani wannan wanda ya zo ya gan shi har ya ɗauke shi ya kira shi ya ce ka zo ka dinga man wani aiki in dinga compensating ɗinka ko aike. Saboda ai ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Ka gane? Kuma kamar yadda kake cewa duk mutumin da har bai ji tausayin ya ɗauki yaro ɗan shekara 7 ba ya kai shi wani gari can nesa da shi ya kai shi almajiranta.
Almajiranta.
To ka ga ai gwamma wanda shi da ya gan shi har ya ji ƙanshi ya kira shi don ya dinga.
Amma, don Allah, menene almajiranci?
Almajiranci.
Mu fara fassara menene shi almajiranci tukunna. Sai mu ga yanayin menene dalilin da zai sa har wani uba ko wata uwa za ta ga cewa ta haifi yaro ba za ta iya zama da shi ba, ta bar shi ya tafi almajiranci.
Ka gane, kamar yadda ka tambaya shi, ita almajiranci asali a ƙa'ida yadda abin yake shine a tura yaro a haɗa shi da wani malami wanda aka san shi, wataƙila ma malamin ɗan garin ne, ya yi karatu a ƙarshensa. Wani malamin a zaune yake a garin, baya zuwa wani garin.
Baya fita wani
A garin yake zaune. Za a kawo masa yara yana karantar da su a ilimin Alƙur'ani kenan, yawanci shi suka fi, ka gane? A lokacin yaro zai ɗauki wani adadin shekaru zai haddace Ƙur'ani, ya danganta dai da basirar shi, ka gane? Wasu malaman kuma suna yin, me ake cewa, suna tafiya, me ake cewa?
Kamar rani ba?
Rani, yauwa.
To, ka
Ma'ana su bar garin su tafi wani garin. Misali kamar yana nan zaune a, mu ɗauka misali yana zaune nan Kura, ƙaramar hukumar Kura, zai tafi ya tafi wata jiha kamar Nasarawa ko Kaduna ko Yobe. A can zai zauna shekara guda har ya ci damuna su yi noma a sauransu.
To ka ga Tun daga nan za ka dubi inda matsalar ta samu.
Ina son mana asalin maganar mai inda ya tambaya menene almajiranci. Wannan shine ƙa'idar yaron ya karatu, ka gane? Kuma kamar yadda ya faɗa a baya shine a da yadda tsarin yake shine idan iyaye suka kai yaro, na kawo maka ɗalibi, na ce a ɗana, na ce gashi da wannan, ina son da Allah ya zauna ƙarƙashin ka ya yi karatu har zuwa abin da ya sawwaka. Ma'ana har zuwa lokacin da Allah ya albarkace da sauke Alƙur'ani. Tabbas za ga iyaye suna zuwa da wani guzuri, kayan sawa, abinci, sabulu da duk wani abu gida da yaro zai buƙata. Ba za a ba shi kuɗi, za a zo da kuɗi ma misali na kashe, amma ba yaron za a ba za a ba malamin
To hakan yana nufin cewa hakan yana nufin cewa an aika ka kai karatu a gurin malami. Malami ya kai ka inda babu abin da zai ɗauke maka hankali saboda ka zauna ka yi karatu.
Kai karatu.
To me dalilin da yasa malamai suke yawan ɗauko yaran su kawo su cikin gari inda abubuwa da yawa su ɗauke masa hankali?
Abin da ke faruwa, in ɗan yi ƙarin haske dangane da maganar shi. Idan za ka lura da shi almajirancin, lamarin almajiranci kacokam, kamar yadda ya faɗi, za ka ga Eh, a da can an ɗauki yaro ne an kai shi wannan makaranta da zammar ya karatu ya sauke Alƙur'ani. To amma akwai wani abu da ke faruwa saboda shi kan shi malamin, idan aka ce wannan malamin ku ne, to kai kanka za ka zo ka zama mashi kamar wani bawa, saboda aikin shi na gona da makamantansu ku za ku dinga yi. Sannan a kuna da lokacin da za ku je bara don ku je ku nemo ma kanku abinci. Unlike, saboda zan iya cewa almajiranci kaga shine kamar yanayin da ake boarding school a zamanance na western education kenan. Ka gane? Amma in za ka lura na boarding school, dole duk iyayenka in za su kai ka sun ma rajista da guzurinka da dai wasu abubuwa da kake buƙata na karatu. Ka gane? Unlike almajiranci. Almajiranci ba wani tsari ba ne da za a ce an je an maka rajista. Balle a ce okay, to tabbas tunda an maka rajista akwai wasu abubuwa da shi malamin ku zai dinga taka tsantsan, ba zai ɗora maka ba. So ka ga tun nan, sannan kuma malamin nan kamar yadda ya magana, tabbas za ga yana da hurumi. Kai malami da kake garin Kano, kake da gida a garin Kano, sai ka tashi ka niƙi gari ka tafi wani gari rani. Kuma in ka tafi wannan garin cirani, za ka tafi ne can, za ka nemi gona da dai duk wani al'amura da za ka yi. Kuma ba ɗauko wasu ma'aikata za ka yi da za su yi maka aikin gayya ba. Duk wa'annan almajiran da suke ƙasanka su ne za su yi hatta daga nomanka da dai wani abu da
Ka san a zamanin da idan akwai malami wanda ya shahara yana koyarwa, mafi yawan iyaye sukan ɗauki 'ya'yansu su tafi wannan guri, su zauna da wannan malami, a yi yarjejeniya, so ake wannan zai zauna da kai, ayyuka zai maka na noma da kuma abin nan, amma zai yi karatu. Nan da shekara 5, 10, by the time da i gama karatun nan, zai dawo a mutumin da ya ƙosu da karatu, ya zama wani abu, ya zo ya zauna a ƙauyensu yana koyarwa shi ma, har ma kuma yana yin alƙalanci.
Ya zama wani alaramma,
Abin da yake kenan da. To amma a yanzu sai ya zamana cewa abin ba haka ba ne. Wasu iyayen ba sa ma haɗa yaran da guziri. Ana ganin cewa a zo cikin gari. A nan idan yaro ɗan yi karatu da safe, sai ya fita abin da zai je ya nemi abin da zai ci. Da rana ya nemi abin da zai ci. In fact, ba ma zai nemi abin da zai ci kawai ba, zai nemi abin da malam zai ci.
Zai ci, tabbas
Da gardawan da suke cikin makarantar su ma za su ci. Sa'an nan kuma abin da na zo na fahimta cewa shine waɗansu yaran kowane Alhamis sai sun nemi naira 50 sun ajiye na malam.
Duk ranar Alhamis?
Duk ranar Alhamis.
Akwai kuma wanda na gani,
sai an samu naira 50 an ajiye na malam.
Wato ka gane, Malam Fanza, abin da kamar bayanin da na faro ne tun daga farko. Inda na ce a farko tsarin shekarun baya can aru aru abin da tsari kamar yadda ka faɗa haka yake exactly, ka gane? Iyayen yara suna kai ziyara lokaci zuwa lokaci, suna ganin halin da ɗansu yake ciki. Kuma duk lokacin da su je suna tafiya da guzuri. To amma sai muka shigo wani zamani a yanzu wanda za ka ga a sakamakon, ba zan ce wasu na alakanta shi da talauci ne ko mene, ban dai san me dalilin su da ni ban da yaro da yake almajiranci, amma dai ina alakanta abin da yawaitarsu da suka yi yawa. Kuma tabbas in aka duba akwai talauci ma da yawan mutane katutu, amma ban ɗauke shi a matsayin shine hujja ba, domin in talauci ne bai kamata tun farko da ka san baka iya ɗaukar nauyin yaro ba kuma ka haife shi. Amma dai shi ma abin dubawa ne, ka gane? To sai ya kasance an zo lokacin da almajiran, ko in ce ɗaliban, sun yi wa malami yawa. Akwai malamin da za ka ga bai fa san adadin ɗalibansa ba.
Sosai.
Da za ga karatun da suke yi, za a hura wuta su zagaya kowa da allansa, ana yin karatun da dare da safe. Ita wannan hura wutar ita ce ta riƙa ɗumama jikin yaro inda ba zai bacci ba ko lokacin sanyi misali. Haka za a yi da safe, haka za a yi da dare na wani adadin lokaci. Ka gane? To sai ya kasance an shigo, zamani na shigo a hankali a hankali, almajiran suna yawa, ma'ana adadin ɗaliban suna yawa. Har ta kai lokacin da za ga wani malam ma bai san adadin ɗalibansa ba. Za ga yana ɗalibai wajen 200. Ba shi da gurin da zai kwantar da su. Kuma idan aka kawo yaran nan, saɓanin da idan iyaye suka kawo yaran nan, babu wanda yake sake zagaye duba ɗansa. To kaga idan har wannan tallafin da ake ba yaro a da shi, sutura, omon wanki, ɗan kuɗin kashewa, ɗan abincinsa, ka gane, da za su ɗan riƙa dafawa, yanzu ba a bayarwa. Ta yaya kake tunanin wani malam zai iya ci da wani ɗaliban guda 50, 150 sauransu?
Malam Hassan,
Ina zuwa, shine dalilin za ka ce wani malamin zai yi noma, yana yin noma, Daidai da abin da, in fact, wani lokaci ma fiye da abin da zai ci da iyalinsa da kuma almajiran. So kaga dole ne zai kasance ɗaliban nan fa, wannan almajiran su zai kai su riƙa yin wannan noman saboda me? Saboda da su ake cin abincin. Saboda idan ba su yi wannan noman ba, ba shi da abin da zai ci da iyalinsa, su ma kuma babu wanda su ci, domin iyayensu ba sa kawo, saɓanin shekarun baya. Ka gane?
To bari amma issue ɗin tarbiyya, issue ɗin tarbiyya ya kamata ya faro daga gida ne, daga gurin iyaye.
Kwarai da gaske.
Sosai.
Kwarai da gaske.
To idan iyaye suka saki yaran, suka ce, "Okay, tafi gurin malam, ka je malam ya koya maka tarbiyyar yadda za ka yi zamantakewa da al'umma da komai da komai, sannan ya koma ya koya maka karatu." Sai ya zamana cewa iyayen sun sauke wannan nauyin da ya kamata ya rataya a wuyansu, kuma da ya rataya a wuyan sun sauke a malam. Ko? To menene responsibility ɗin su iyayen ga wannan yaron? Idan ma ba su bibiye shi ba kuma bayan sun kai shi gurin malam.
Gaskiya, wannan totally duk mutumin da ka ga ya taso da practicing irin wannan har zai iya kai ɗan shi almajiranci. So tun nan kai ka san ya riga ya yakice wannan responsibility ɗin ko kuma wannan haƙƙin da Ubangiji ya ɗora mashi. Saboda abin da za ka lura da shi a farko ma shine a ɗa dole wani kiwo ne. In aka ce maka wannan ɗa ne, kai ba ma ɗa ba, duk wani wanda yake ƙarƙashinka wani kiwo ne aka baka. Ka gane? To idan za ka lura da ɗa kuma yau wanda ma zai tashi da safe ya tafi makaranta, sannan ya dawo da rana kana ganin shi, da yamma ma ya shirya ya tafi islamiyya, ya aka ƙare da shi?
Balantana
Balantana wanda kuma baya gabanka. Saboda akwai wani abu da mutane suka manta. Idan aka ce wannan ɗanka ne ko kuma wannan ɗanki ne, to kai alaƙar da ke tsakaninka da shi, kai ka fi samun wani direct access da shi na juya shi, na tarbiyyantar da shi, na sa mai wani abu a ƙwaƙwalwar shi dan wani wanda kawai malamin shi ne ko kuma dai wani makusancin shi.
Kuma ai abin da aka duba, ai shi malamin ba zai iya bada wannan tarbiyyar ba da yawa. Ka gane?
Yawwa, kamar
Babu yanda za a yi, ɗalibai ne fa wajen sama da 50. Wannan ce maka 50 su ne fa ƙaranci kenan fa. Amma wani aka same shi da ɗalibi 100, 120, 70, 150, wasu har 100. Shi sa na ce maka wani malam ma bai san adadin ɗalibansa ba. Ba shi da space, ba shi da ɗakin da zai iya killace su, ma'ana su kwanta da dare kenan. Sai dai za ga ɗaki ne wanda zai ɗauki mutum 10 misali, ƙaton ɗaki wanda zai ɗauki mutum 10, sai ga mutum 15 ko 20 a ciki suna kwance. Ba a damu da harkar lafiyarsu ba, ba a damu da tsaftar gurin ba, ba ma magana abinci ake ba. Da in ka shiga za ga ƙwari suna zaune, ƙwari, ka gane, saboda kowa da irin yanayin jikinsa, numfashin wannan ya gauraya da na wannan.
Amma rashin Rashin duk wannan tarbiyya ne yasa za ka ga yaro ya je almajiranci a gida, ya ɗan yi magana ba a ansa ba, ya ga wani abu a ajiye kawai ya ɗauka ya fita.
Ka gane? Kwarai da gaske.
Ko kuma an ce an haɗa baki ko kuma da su ana yin wani abin da bai kamata ba a unguwa.
Ai dama so nake, ka gane, so nake in gangaro da magana da daki daki, ka gane?
In fact, bari in gaya maka, akwai lokacin da nake zaune a ƙofar gidana. Abin nan ya bani mamaki matuƙa ba kaɗan ba. Ina tsaye, yaro ne da bai cike shekara 12, 13 ba. Wallahi na gan shi yana busa sigari.
Subhanallah.
Almajiri ne.
Wannan, ranka ya daɗe, wannan ma abu ne mai sauƙi ka gani.
Samu sosai ma kuwa.
Wannan zan iya ɗaukar shi ƙaramin abu, ka gane. Due to in ka duba mafi yawanci genesis ɗin gaskiya wa'anda za ga suna zama ɗan daudu nan in ka banni, ka gane, 80% na cikinsu daga almajiranci ne. Wasu wa'anda suke zama 'yan daba da makamantansu, kamar yadda Hassan ya yi magana cewa mutum ne yana da, malami yana da almajirai sama da 70, sama da 100. Saboda za ka duba ba duka malaman suke da hali ko kuma dukiyar da za a ce maka sun gina wata makaranta ba. Mafi yawanci ma za ka ga ba makaranta ba ce, kawai ƙofar gidan da in za ka duba ma shi malamin kan shi gidan da yake zama za ka ga ƙila wani attajiri ne ya bashi.
Kwarai da gaske.
To sai ka ga gidajen da suke maƙwabtaka da shi, wasu almajiran nan suke kwana, sai kuma shi almajiri wani sa'in ma in ka zama gardi ne ka ɗan zama, to daga nan ne kai kanka za ka dinga neman ma kanka mafita. Saboda wani za ka ga along the line ma yana sauka daga layin wani karatun, wanda ya ɗan samu dama zai je ya raja'a kasuwanci. Wani kuma wanda aka yi rashin sa'a za ka ga daga zuwa wajen wata yana mata wanke-wanke, wani haka zai taso da ya zama ɗan daudu, ka gane? Zai daga wanke-wanke, wani shi ne za ka ga can wani can ya bi wasu wa'anda dai ɓata gari ne, Allah dai ya kiyaye.
Yanzu abin da ke son ƙara kan abin da ya faɗa shine, kamar malaman da suke yawo zuwa gari gari, yawanci za ka sun fi shigowa cikin birni, ka gane?
So duk irin wannan
A dalilin shigowa birni, sakamakon iyayen ba sa zuwa su bibiyi halin da 'ya'yan suke ciki, kuma sakamakon ɗaliban sun wa malamin yawa.
Ba ta kula tarbiyya ake ba. Eh, ban ce ba sa kula tarbiyya ba, suna kula daidai gwargwado, daidai da abin da ya zo kunnen su ko kuma daidai abin da ya zo idanunsu. Misali, idan aka kama yaro ya sata, aka bincika gano ɗalibin guri kaza aka kai shi, tabbas malami kan ladabta da shi. Ka gane, wani abu kuma baya zuwa kunnen su. So sakamakon shigowa birni da suke yi, wani za ga kamar yadda ya faɗa ina wanke wanke a gidan abinci, wani irin matan masu abinci haka ina mata wanke wanke, wani kuma za ga ya shiga harkar tasha, yana yaran mota da sauransu. Ka gane, daga nan zai haɗu mutane kala kala, sai ga ya ɗan fara zuƙe zuƙe. Daga ɗan zuƙe zuƙe nan kuma sai ga an fara ɗauke ɗauke. Ka fahimta? Ban ce wai dukansu ba, wasu daga cikinsu. Wannan shine sila yadda suke farawa. Sannan kuma again, abin da nake son ƙara shine almajiranci na yanzu ya sha bamban da na da. Na yanzu za ga yawanci ƙananan yara ne. Sai ga mutum Allah Allah yake yaron sai a yaye shi yana ɗan shekara, kai na ga yaron da bai faka wallahi yana almajiranci.
Eh, to Dole yana da talauci.
Ga sun za ka su da yawa. Bai fi shekara 4, shekara 3 an kawo shi almajiranci.
Amma wannan ko ai is deliberate. Iyayen yanzu da suke ƙauyuka daban-daban suna yin abin ne da sani cewa sun ba wa malami, sai sun ma sun san wani birni zai je. Idan 'ya'yan nan suka biyo malaman nan, ba wai sun biyo su ne, sun ba su ne su biyo malaman nan ba su zo su yi karatu su dawo. A'a, sun ba su ne su zo cikin gari su zauna su saman ma kansu mafita ta rayuwa.
Malam Famsat, wannan fa kana magana kan tsarin da ne, na yanzu ba haka abin yake ba.
To kaga
Ba har yanzu ma ai mafi yawan yaran in suka zo ba sa komawa ai.
A, bari ka ji. Ba sa koma. Abin da ke magana, da ne iyaye suke ɗaukar yaro suke wa malami.
Eh.
Ka gane? Amma yanzu abin ya zama kamar chain ne. Ni na ga yaron da me ya faru ne, ko rasuwa ne ko rashin lafiya, ga mashi yana kwance a kan a kwararo, ya irin malaria ta buge shi, yana ta karkarwa, gane? Aka ɗauko shi, wallahi ƙarshe rasa aka yi ma waye ya kawo, in fact waye asalin malamin nashi ma aka rasa. Saboda misali kamar ni ne an kawo ɗalibi, kaga an kawo ɗalibi, iyaye sun kawo shi, ni na je gari kaza ko kuma na ga inda nake zaune babu, yara suna fama wajen neman abinci, sai in ƙara ba da yaron nan ga wani malamin. Shi ma in ya je sai ba da shi ga wani malamin, shi ma wancan sai ba shi ga wani malamin. Ka gane? Ƙarshe sai ga wannan chain ɗin da aka bi, wannan daki ɗakin matakan da aka bi na wannan ya ba wannan, wannan ya ba wannan, a ƙarshe sai an sami cut off, ma'ana katsewar a communication. Kila wanda na ba ya rasu ko kuma mun yi nesa shi, ba na ji daga gare shi, ban tana san ya halin yaron yake ciki. Su kuma da iyaye can da suka bayar su ba bibiya suke ba. Ƙarshe sai ga yaro ya je in fact ya ma bar harkar karatun kwata-kwata, ya kuma wata sabga can ta daban, a neme shi a rasa.
Kaga, Kusan dai ana nan akan maganar shi.
Abin da ke faruwa kenan yanzu haka.
So idan ka lura, kaga dai ana nan dai kusan abin da yake faɗi ne. Ka gane, mafi yawanci yanzu hakan na da alaƙa da talauci. Saboda ƙauyuka, saboda a dai birni, a birane mafi yawanci sun da me yasa aka establish ɗin islamiyoyi? Ai dan a kauda wancan tsarin na almajiranci ne ko? To kaga mafi yawanci za ka ga mutane ne da suke ƙauyuka, mutum ya auri mata, ya zo ya haifi ɗa, kuna ga dama shi bai shirya ɗaukar ɗawainiyar ɗan ba ne ko da yawa, ko kuma still yana bin waccan al'adar ne ta da wanda mutane kawai a ɗauki yaro kawai a kai shi almajiranci. To za ka ga mafi akasari gaskiya hakan na da alaƙa da talauci.
Ƙwarai kuwa.
Ya gani? Yana da alaƙa da talauci. Dan ni kaina yanzu a kwanaki a wani gari da ake kira Dakwa ta wajajen Dei-Dei a Abuja, akwai yaran da na gani almajirai ne su biyu haka da suna sun ci kuka sun gaji. Na zo na kira su na tambaye su, suka ce ai sun rasa ina ne makarantarsu. Ka gane? To ni da wanda muke tare har muka fashe da dariya. Na ce kamar ya kun, sai na ce ah, ba a nan garin kuke suka ce eh, wani malamin su ne da suna zama a wani waje ne da yake ake ce ma Kaduna Road. To kaga kusa ne Kaduna Road ɗin, duk wanda ya san Kaduna Road da Dakwa kusa ne, duk yankin Suleja ne haka. To sai suka ce malamin su ne ya kawo su, da Kaduna Road suke wajen wani malamin su. To shi da zai yi tafiya zai je wani gari rani, sai ya ɗauko su ya kawo su wajen wani malami a nan. Ka gane? To kaga the same thing irin maganar da Malam Hassan yake yi, ya kawo su, so shi yanzu sun rasa ina ne Makarantar
makarantar.
Still dai sai mun yi la'akari da cewa yanzu rayuwa a ƙauyuka ya zama rayuwa mai wahala. Yanayin yadda insecurity ya yi yawa. Dole ne kowane uba ko kuma kowace uwa in tana da ɗa a gabanta za ta yi tunanin cewa okay, to yanzu ni da nake cikin wannan hali, me yasa ba zan tura yaron nan birni ya je ya zauna ya nemi abin mafita ba? To amma wani lokaci idan iyaye sun yi wannan decision ɗin, ko da sani ko rashin sani ko da sakaci, Yaran suka shigo birni, mun ga almajiran da suka taso suka zama wani abu a rayuwa.
Sosai, sosai.
Ba wai dukka ne da aka zo ana yi, ana rayuwa aka Aka zama ma abin nan ba.
Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba.
To idan magidanta, musamman ma mata da suke allowing ɗin cewa yaran nan su shigo su yi musu aikatau, ya kamata su ringa lura da irin aikin da za su ringa ba ma irin wayannan ƙananan yaran. Saboda idan haka zai zauna a cikin ɗaki a falo yana kallo, maybe ƙila ma ya girmi wannan ɗan ƙaramin yaron da ya zo yana aiki. Sai ka kwatanta, za ka iya ba ma ɗanka wannan aiki da ka ba ma wannan yaro yi? Idan dai kawai abinci za ka ba sa. Idan kuma kai ka san wani lokaci malaman, ko da ce ka san malami, ka ce masa, "Malam, to Allah wannan yaro ka bani shi, zan ajiye shi a nan gida, zan dinga masa ɗawainiya na karatu, karatun boko, sutura da asibiti da komai." Zai gaya maka cewa a'a, saboda shi alkawari da suka yi da iyayensa shine ya zo yi karatun abin da iyayensa ba su yarda ba.
Amma Malam Famzat, wani fa ba haka ba ne. Kaga wannan angle ɗin da kake magana, kwanaki a Suleja shi ma na gani. Ka gane? Ba duk, wasu malaman ba wai suna interjecting dan ka zo za ka ɗauki wannan almajirin ka sa shi makaranta, ka kula da shi, ka bashi wasu abubuwa. Akwai mutanen da na gani tari da yawa, kai kullum ma yanzu ko a nan Kanan idan kana tafiya a gefen, ko jiya na gani, za ka ga yaro kwance gefen kwalbati ko wani abu haka da daddare.
Za ka ɗauka ma
Yauwa, ka gane? Sai ka taɓa shi, ka tambaye shi, sai ka ji almajiri ne. Ka gane? Amma kuma yanzu akwai bala'in da ya shigo wanda wasu ɗin ma ba almajirai ba ne. Don za su gaya maka ba almajirai ba ne su, wannan labarin da za ka ji ba daɗi. To in koma ga wancan labarin da na fara, case ne aka je har ya kai ga station. Ka gane? Malami da wata mata. Saboda matar ita ma ta fito za ta je wajen aiki, ta ga yaro kwance a ƙofar gidanta, bakin gidanta, alaman nan ya kwana. Ta zo ta yi tracing, ta ce duk da tana sauri, ta haɗa shi da wasu maƙwabta haka dai, ta ce ya ba su bayanan shi. Da ya zo ya dawo, da ta dawo daga aiki, ta zo ta tambaye su, aka kai ta har makarantar su Wannan yaron.
Makarantar yaron.
To da farko shi malamin ya yadda, ka gane? Tana ɗaukar ɗawainiyar yaron haka. Ita abin da ma zan nuna maka cewa shi yaron bai mata ba wani aiki ta kira shi yana mata ba, bai mata wani aiki, bai mata wani abun nan. Kawai amma daga baya suka zo suka ɗan samu saɓani.
Da yaron Ok, da
da kenan? Malam, a'a, da shi malamin, eh. Malam sai ta ga kwana biyu, saboda akwai tana cewa yaron ya zo ya dinga karɓa abinci da makamantansu haka. Sai ta ga kwana biyu yaron bai zo ba. Ka gane? To sai ta ce dai ko lafiya, sai ranar nan ta je ta tracing, ta tambaya. To ashe yaron ya zo yana bin wasu ne, in ya bar wajenta bai komawa makaranta da wuri, yana bin wasu suna tafiya Yawo haka can wata unguwa haka.
yawo.
To malamin sai ya zo ya tunanin shi, ka ga a matsayinka na malami da kake da hankali ko? Matan nan ta baka number wayarta, ta baka address ɗinta, ba sai ka je ka same ta ba, ka tambaye ta ba a si gashi gashi, don haka ka dakatar da yaron nan ko?
Haka ne, haka.
Eh, to amma sai aka zo abin har ya kai ga case ɗin wani ya ɗauki waya.
Shi yaron?
A'a, ba shi yaron, wani ne ya ɗauki waya, sai aka ce har da yaron.
Okay.
Ka gane? Sai aka ce har da yaron. To matar idan ta je ta tsaya, but shi wannan malamin ya zo yana cewa ai ita ta ɓata, ita ta fara ɓata yaron nan makamantansu.
Okay.
Eh, to duk abubuwa da yawa su ringa fitowa, musamman ma idan ka ma mutumin da baka sani ba ya deciding cewa kawai zai ɗauki yaro, zai yi ɗawainiyan yaro. Wani lokaci malaman suna ganin cewa yaron nan duk abin da za a bashi, kar ya tsaya ko ina, ya kawo gurin malam tukunna. Ya san cewa in za a bashi, za a bashi mai kyau. Idan baya kawowa kuma ya fara bin waɗansu, zai jawo hankalin malam ya ji me yasa yaron nan baya dawowa. Duk irin wannan abubuwan zai iya faruwa. Amma dai abin da muke faɗa a nan gurin shine iyaye don Allah su ringa lura da irin ayyuka da suke ba almajirai. In za su yi, su yi shi domin Allah. In za ka ba ma yaro sadaka, ka ba shi sadaka. Idan da wani aikin da zai maka, ya maka aikin, akwai wani ɗan tukuicin da za ka ba shi, ka ba shi. To su kuma yaran su wayannan iyayen da suke zaune a falo. Sai ya zamana cewa a makarantu daban-daban na gwamnati da suke zuwa, ana duban cewa ake ba sa yawan fahimtar menene
Ake koya musu darasi?
Malami yake koyarwa. So sai aka yarda cewa to idan kai Bahaushe ne, a dinga yi maka bayani da Hausa. Idan kai Bayarabe ne, a dinga yi maka bayani da Yarbanci.
Yarbanci.
Idan kai Inyamuri ne, a ɗan shigo da Inyamuranci, a yi maka bayani don ka fahimci menene.
Darasin.
Don mukan muna alaƙanta wannan da yanayin yadda ake koyarwa a ƙasashe kamar su China, su Turkey, su Philippines, su India and the rest, suna fahimtar abubuwa da abin nan.
su India, da makamantansu.
To, kwatsam kawai sai muka ji cewa federal government ta yi bincike, ta ga cewa so tarin yawa idan aka yi jarabawa, sai ga yara suna ta faɗuwa. Sai aka gano cewa ai inda ake samun damuwa shine jarabawa nan da ake yi ana yin shi ne da Turanci. Da yawan waɗanda aka koya musu da wasu yarurruka sai su ringa samun damuwa wurin fahimtar Turanci. Ƙila ka san abin da yake ake so a faɗa, amma saboda an rubuta da Turanci ne ba za ka gane ba. Sai aka ce an janye wannan policy ɗin da aka fito da shi na Yanzu an mai da shi Turanci gaba ki ɗaya.
tsarin koyarwa. In na lura, ka ga da can baya a tsarin koyarwa na Najeriya ko, an sa wannan compulsory three language, local language da muke da su ko, shine Hausa, Yoruba, Igbo. Wanda ba zan manta ba, kamar ni a Abuja na yi makaranta, na yi secondary school, primary da secondary school ɗina, sai dai daga baya ne na tafi Government College Funtua. To da nake can za ka ga har muna wani abu ma da abokan karatunmu, za ka ga Bahaushe wani sa'in za ka akwai wani yaro da muka dinga sa shi gaba lokacin ya ce shi yana Bahaushe, ya za a iya zaɓi Hausa language, ka gane? Ya je ya zaɓi Inyamuranci, ka gane? Wani ma ya zo ya zaɓi Yarbanci, amma da aka so jarabawa, result ya fito ya faɗi, muka yi ta mai dariya, ka gane? To sannan again, idan ka ce haka Malam Hamza, kamar wannan sabon tsarin da aka ɓullo da shi, still kamar lokacin da na je Government College Funtua, har da Arabic ana koyarwa, kuma ana koyar da French. Ka ga ai su ma yare ne bayan ga su local language namu ko, ka gane? To yanzu in an zo an ɓullo da wannan tsarin cewa okay, ka ga maganar su wa'annan local language ɗin banda su a tsarin koyarwa, to wannan French da Arabic su ma za a omitting ɗinsu, za a cire su kenan.
Ai abin da ni yadda na fahimci wannan al'amari shine, kaga,
Kaga
kamar ƙasashe,
Yawwa, kaga kai zai zama a better position ne.
kamar misalin da ka bayar, kamar misalin da ka bayar, Kamar misalin da ka bayar, ƙasashen da suka ci gaba irin su China, India, French da sauransu, wanda suke koyar da ɗalibansu da harshen ƙasar. Hakan gaskiya zai taimaka sosai wajen fahimtar darasi a makarantu. Amma matsalar inda take shine, mu nan ka duba ƙasarmu Najeriya, ƙasa ce wacce muke da yarurruka kala-kala. Su can kuma ga yare ne guda ɗaya suke da shi. Ko in ce shine shi, amma dai shi ya fi yawa.
Suna da
Ka gane? Mu a nan yanzu gashi misali ka ce muna da yaruka manya guda uku. Bayan su fa akwai wasu fa.
Su ne wanda
Bayan su akwai
ba 200 and something ethnic groups gare mu ba.
waɗannan
Suna da yawa.
Suna da yawa. Ka gane, suna da yawa. Wannan guda
Amma dai ba su shige 200 da wani abu.
700 da wani abu.
700 da wani abu ne?
Suna da yawa. Akwai yaruka, akwai yaruka.
Muna da yarurruka da yawa.
Muna da yaruka da yawa a Najeriya. Ni ba zan Yawwa.
Na san muna da yaruka, amma ba na tunanin sun kai wannan adadin.
Sun kai.
Okay. To.
So kaga su can za ga yare guda ɗaya shine yafi girma a gurin, kusan kowa ya iya shi. A cikin kaso 100 nasu za ka samu kaso 96 suna jin wannan yaren. To kaga dan sun ɗauki yare ɗaya ya kasance shine kamar a yare na gama gari na ƙasa gaba ɗaya wanda za a koyar da kai a makaranta, shi shugaban ƙasa zai magana, shi duk wani zaɓaɓɓen shugaba zai magana, shi za a yi wajen taro da abin da za a koyar da ɗalibai. Ina ganin ba laifi ba ne.
Amma dai in ka ce haka Gaskiya,
Na ce kaso 90 cikin 100?
A cewa can yarurrukan ai suna, saboda idan haka ne mu kanmu muna da irin wa'annan yarurrukan a Najeriya.
To amma dole ne Ai dole ne mu yarda cewa ai Arabic idan ka tafi shashi guda gabaki ɗaya, nahiya guda, that's continent guda, za ka je ka yi Arabic, za ka yi hurɗan business da shi, za ka shiga wannan country ka yi Arabic, ka shiga wancan country ka yi Arabic, ka shiga wancan country ka yi Arabic.
Bayan haka ma,
Ka gane? Idan ka zo Turai gabaki ɗaya, Europe, za ka yi Turanci, za a karɓa. Za ka je America, za a yi Turanci, za a karɓa. Idan ka je gabaki ɗaya gefen a Europe ɗin, in ka je ka yi French, za a karɓa. In ka je ka yi Spain, za a karɓa.
I agree with you.
That's worldwide languages ne.
Fine.
Wanda za ka yi hurɗar alaƙar business da wani abu da su. To amma ka ga mu a nan gurin ba za ka tashi ka tafi Spain ka je ka buga musu Inyamuranci ba, ba za su fahimce ka ba. Ko kuma ka tashi ka tafi Europe, ka tafi Ingila, ka je ka yi musu Hausa, cewa ka zo abin nan, ba za su fahimce ka ba.
Ka fahimci abin da ke son faɗa mana nan shi.
Bahaushe ba.
Ka gane?
Amma shi kanshi Hausa
National language da aka yadda a yi ma'amala da shi a ƙasar a Najeriya yanzu shine Turanci.
Shi ne Turanci, amma ina ga hakan yana da alaƙa don cewa Turawa suka yi colonizing ɗin.
Yawwa, Abin da ni abin da ke son magana kenan, ka
Banda ma haka.
Gaskiya mafi yawanci haka ne.
gane? Abin da nake abin da ni ma ke son gaba naka tukuna.
Babu, idan kuma
Ina jin ka, ina jin ka.
Idan kuma
Sai dai idan kowa zai iya languages ɗin guda uku. Inyamuranci, Yarbanci da Hausa. Saboda kafin ka je ka yi ma'amala ta kasuwa da wani abin nan, sai dole kana da fahimtar cewa kai ka na san abin da kake so, ka san abin da nake faɗa, sannan mun san ya za mu yi ciniki.
Ai man Famza, abin da nake magana da shi sa ce abin dalilin da yasa wannan tsarin ba zai yi a Najeriya ba kenan.
Abin da
Saboda muna da yaruka daban-daban.
Daban-daban.
A cikin yaruka na 200 ko 200 da wani abu, misali, muna da guda uku su ne manya-manya. Muna da Hausa, muna da Igbo, muna da Yoruba. Ka gane? Kuma kowanne ba waje ɗaya suke zaune ba, kowanne akwai ɓangaren da suka fi yawa. Ka gane? Saɓanin ƙasashen suka ci ga wanda da na lissafa ba, su French, su India, su China da sauransu, za a ga cewar a cikin population ɗinsu kaso 100, kaso 96 nasu yare suna jin wannan yaren gaba ɗaya guda ɗaya. To kaga zai fi musu sauƙi su ɗauki yare guda ɗaya wanda shine official language nasu. Shi za a koyar a makaranta, shine a jikin kuɗin su, shine a ko ina nasu. Ɗan ƙananan da suka rage ba sa ji, za ga su ma suna ƴan ƙananan da ba su da ƙarfi, za ga su ma suna jin wannan babban yaren. Amma mu a nan Najeriya muna da yaruka da dama. Bayan da zaka ɗauki Hausa ka ce shi kaɗai ne official language, da shi shugaban ƙasa zai magana, da shi kowane gwamna zai magana, da shi za a magana a kotu, da shi za a magana a National Assembly, sannan ko shi za a koyar a makaranta. Zai matuƙar wahala. Ko iya nan arewacin Najeriya ka ce da shi zai amfani, akwai waɗanda 'yan kudu suke zaune a nan arewacin Najeriya wanda ba sa jin Hausan nan. Sai yanzu suke koya. So kafin su iya ɗin, su fahimci abin da ake koya musu kamar chemistry, kamar biology, kamar da sauransu da Hausan, zai musu matuƙar wahala. Haka zalika 'yan uwan da suke zaune a kudancin Najeriya, kudu maso gabas kenan, east, ɓangaren Inyamurai, 'yan uwan Hausa suke zaune a can. In ka ce za ku koyar da su irin wannan subject da wancan yaran, su ma zai matuƙar wahala su fahimta. 'Yan can za su fahimci daidai gwargwado, amma kuma namu da suke zaune a can zai matuƙar wahala. Sannan again, sannan again,
Sama National Assembly
Ka gane?
mutanen suke zaune a yankin Yarbawa, su ma ka ce musu da Yarabancin, 'yan uwansu Inyamurai da sauransu zai musu matuƙar wahala su gane. To kaga ina ganin kasancewar English din shine zai kasance a abu mafi sauƙi. Amma da a ce yare ɗaya, kamar misali a ce Hausa, a ce 90% na population ɗin Najeriya suna jin Hausa, ko kuma 90% na population Najeriya suna jin Yarabanci ko Inyamuranci, da za a iya ɗaukar ɗaya daga ciki ya zanto official language.
Za ka yi mamaki fa idan ka je wani ƙauyen, za ka samu mutum, ko a arewacin Najeriya nan, za ka je wani ƙauye ka samu mutum shi bai jin wani yare wanda ba face yarensa.
Ƙwarai da gaske.
Kuma yarensa nan babu ma wanda ya sani a Najeriya sai shi kaɗai, sai su 'yan uwansa da suka
To amma idan ka lura, Malam Famza, za ga mafi yawanci ai da idan ka samu haka, to za ka ga ai wannan garin za ka ga babu wani abin da ake kira irin kaman shige da fice na mutane ko kuma wasu baƙi haka, ko kuma in ka diba ma za ga ƙila babu makaranta a wajen. Saboda gaskiya ni dai ban tare da wannan tsari. Idan ko har ya zama cewa dole, dama can ai akan haka ake, English ne wannan Official language da sauransu, amma cire wannan sauran yarukan kaman Hausa, Yoruba da Igbo, saboda ai dama can muna rayuwa ne a kaman regional abu, misali, cewa duka duk wasu yarukan da suke arewa an yi categorizing ɗinsu under Hausa ko sannan yarukan da suke West.
Official. West.
To amma idan ka je National Assembly kuma ba sai ka yi, sai ka Inyamuri tashi magana Inyamuranci, Bayarabe tashi
A, ba zai yiwu ba.
A'a, ba wannan nake ma nufi ba.
Ai, mun kawo confusion kenan.
Abin da nake ma nufi, ka gani dai in ka banni cewa kawai mu saboda baƙaƙen mutane ne, saboda babu yanda za a ce wai India ga tsarin da suka bi, China ga tsarin da suka bi suka samu ci gaba, cewa mu kuma ka bi shi.
Ka ringa ganewa India ai yanzu ka gama magana.
Ka gama magana.
Shi ne, na ji maganar shi.
India akwai language ɗin da duk wani wanda yake India yana ji.
Shi ne magana Ka gane, ni ma abin da ke supporting da a ce
Ba duka ba.
Arab akwai duk akwai language ɗin da kowa da kowa yake ji. Sai a zauna a yi amfani. Idan aka samu mutane 90, 95 suna ji, ai kusan kowa da kowa yana ji.
Kwarai da gaske.
Yanzu zaka Yanzu kamar Niger, kowa da kowa na jin Hausa?
Nan gurin kaga ba haka ba ne.
A, ba kowa ba ne.
To su ya
Amma kowa da kowa yana jin French.
Amma kowa yana jin Faransanci.
Kowa yana jin French.
To amma ai su yanzu me suka yi kwanan nan?
Me suka yi?
Yanzu ne suka yi haka, a yanzu haka suka ɗauki Hausa, barka ji, suka ɗauki Hausa.
Shine, ka gani?
Abin da sa suka ɗauki Hausa
Mu dole a nan Najeriya sai mun yadda mun kashe waɗansu languages din saboda mu ɗauki language ɗaya. To wani yare ya sai da kashe su a ɗauki guda ɗaya.
Abin da yasa ina ganin abin da yasa Nijar suka ɗauki Hausa saboda Hausan ta fi ƙarfi a can.
Shine na ce to da haka Idan tun da duka wa'annan three languages ɗin suna, kowa na feeling superior misali, to kaga he a bar shi a tsarin, saboda yanzu ya lafiya, mu gaya ma juna gaskiya, ya lafiya kura bare ta hauka. A yanzu din ma da ake a wasu wajaje da suka shafi arewacin Najeriya ana koya, an ba da dama ana koyarwa da Harshen Hausa don mutane su fahimta. Ina ga an zo an ce an cire Hausa ma gabaki ɗaya.
Ka gane? Duk dai abin da muke magana, ka gane?
Ba wai an cire Hausa gabaki ɗaya ba, ba za ku yi Hausa ba. Yanzu za ku iya yin Hausan ku. Amma officially da an yadda as a policy. Ka gane? Za ku iya koyar da darasi da yaren Hausa.
Da yaren sosai.
Saboda yara su gane. Bai zai zama an yi musu ba daidai ba idan suka tafi ɗakin jarabawa da duk wani jarabawa za a yi shi ne a West Africa. Za a yi amfani da Turanci ne, sai a zo a ajiye fefan. Kai Hausa aka koya maka da shi, an ajiye maka fefan kuma da Turanci.
Eh to, ni dai gaskiya a karan kaina bana kallon wannan tsarin shine ya ruguza ko kuma cewa ya kawo rashin fahimta. Ka gane? Rashin gane darasi don ana amfani da harshen Hausa a wajaje da suka shafi arewacin Najeriya wajen koyar da darasi. Bana ɗaukar shi haka gaskiya.
Kusan dai duk abin da muke magana fa duk abu ɗaya ne fa. Ka gane? Duk abu ɗaya muke ta magana kai, da ni da kai da shi, duk abu ɗaya muke magana kai.
Abin ne dai kawai ya kawo zafi.
Yawwa,
Sai an sa masa sanyi. Ka gane?
abin da nake son mu fahimta yan shine, tabbas da a ce akwai wani yare guda ɗaya wanda Najeriya, ko ce mafi a 90% na population Najeriya suke jin shi, da tabbas zai fi mana alkhairi a ce mu ɗauki wannan yaren mu ajiye Turanci.
Yawwa.
Shi Turanci ba za mu sa shi a matsayin compulsory ba, za mu sa shi a matsayin language ne, ko ce yaren da za mu koya domin mu'amala ta wata zama wajibi in ka da wanda baya jin wannan yaren naka na Hausa. Ai abin da ya faɗi yanzu, ka je Faransa sai ka samu mutum 10 a Faransa ba sa jin Turanci. In ka je China sai ka samu mutum 10 ba sa jin Turanci. In ka je India haka, shi sa ka ji Turancin nasu ma ɗan kaɗan, is very very limited, ma'ana ɗan kaɗan ne, ba komai suke ji ba, saboda ba da shi a koya musu ba, ba da shi shugaban ƙasa. Kuma aka ce official language fa ana nufin wai a kasuwa a ko ina, a'a, yare ne wanda a gurare official guri shi za a yi.
Shine nake gaya
Da shi shugaban ƙasa zai magana, zai addressing talakawansa, da shi za a magana wajen kafa dokar ƙasa, da shi za a magana a kotu, da shi za a magana dukkan wani guri da yake da strategic wanda yake na ci gaban ƙasa.
da nake
Amma wai mu'amala a kasuwa ko a gidajen ku ba ana nuna dole sai kun wannan yaren na wannan ba. Ka gane? So in ka duba waɗannan ƙasashen sun ɗauki yaren su da shi suke koyar da duk wannan science subject ɗin, ka gane, su chemistry, su physics, biology, maths da sauransu, duk da yaren suke koyarwa.
Duka shi ne.
Mu ma da a ce
Kar ka yi tunanin cewa a screenplay ɗinka zai koma. Sai dole ka yi shi da wani yare.
Abin da ke Ai na akwai wani program da ina ga last 2 years ne ko 3 years, Northwest da suka yi makon Hausa, da ni da Mansur Sadiq an gayyace mu mun je. To kuma in ka ga yanda da karsashi doctors na Hausa da ɗaliban, saboda yanda abin ke jinjarin ɗinsu, su Hausa suka karanta duka, na ji sun bullo da wannan tsarin na cewa suna ɗan kakkawo mutanen da suke da shiri ko kuma suke da zimmar, ka gane, a arewacin Najeriya, don sun ce sun ma shigar da shi majalisar gwamnatin Kano, ka gane, kan yanzu haka akwai wani professor yana, ban san ma ko ya gama ba, tun da yanzu shekara 2 kenan, yana ƙoƙarin, yana rubuta wani littafin chemistry, ko kuma in ce fassara littafin chemistry ya koma da Hausa. Yana fatan curriculum na za a sashi a curriculum na makarantu, ka gane? To ni mafi yawanci abin da na tafi a kai ko kuma abin da nake tsaya a kai, ni fa ina kallon har yanzu fararen mutanen nan an ce an mana 'yanci ne, amma kuma har yanzu ana bautar da mu, an yi enslaving ɗinmu, saboda su wa'ancan ƙasashen da kuke kawo misali da su don suna da kaza suna, saboda ina kallon har yanzu don su fararen fata ne, amma har yanzu baƙar fata mu ne muka yadda muka karɓi cewa eh, sai mun yi amfani da wani yare wanda
Turawa.
Uwar gijiyarmu wa'anda suka ba mu 'yancin kai suka, saboda in zaka lura tun tun can dama ai su suka assasa mana shi.
A in kai wannan magana ai ta India ma an mata mulkin mallaka.
An mata mulki, amma
An mata mulki, amma bayan ficewar Turawan kuma ai sun kuma amfani da yaren su.
Ka gane ne, sai mun gane cewa fa tsari na duniya an maida kasuwa wanda kowa da kowa da kowane gefen duniya zai zo ya ci kasuwa. Ya kawo hajarsa ya zo ya siyar. Shi yasa ake neman a maida wani currency guda ɗaya ya zama currency ɗin da ake cinikayya da shi. Shi yasa ake so wani luga ɗaya ta zama wani lugan da ake cinikayya da ita. In ka tashi ka tafi wannan gurin, dole ne ka fahimci wannan language ɗin kafin ka yi mu'amala na fahimta. Ka yi riba, shi ma wancan ya riba ya taho. To idan muka ce za mu dole ne mu yi shi da yarurrukan mu wanda mafi yawan mutanen duniya ba fahimtar suka yi ba. Shi yasa ake ganin cewa okay, a yanzu haka ɗin nan Mun yadda muna koya ma 'ya'yanmu a makarantunmu yarurrukanmu su fahimci wannan abin da ake yi a duniya, su chemistry, su physics, su abin nan, su fahimce shi da wayannan yarurrukan. To amma an zo ana ta samun koma baya yanayin yadda ba su fahimci Eh, ba su fahimci abin ma da Turanci ba tukunna.
Ta ɓangaren cin jarabawa.
Kuma jarabawan da ake yi ana yin sa da Turanci ne. Sai ana ta samun damuwa. To kana ganin komawa a yi da Turanci ba an samu maslaha ba ne?
A yi da Hausa.
A yi da a ci gaba da ai dama tun da can da Turancin ake
Gaskiya ci gaba da Turanci ma shine maslaha.
Shine maslaha ainihin.
Dama duk abin da nake son fahimta kenan, yi bar shi da Turanci an riga mana illa tun farko ne, tun lokacin mulkin mallaka.
Fine, ka gani?
An riga mana illa saboda su dawa Turawan da suka zo ai farko sun kallo su key factors da kuke da su suka canza muku shi.
Tun farko.
Ta yadda suka shigo na farko ba su zo da zuma wai suka yaƙe mu ba, a sarakunan mu suka mallake. So sun san su ne wanda suke faɗa mana mu ji, ma'ana suke faɗa kakannin kakannin mu kenan. Su tunda sun san masarauta tana da ƙarfi, in sarki ya ce ai kaza za a yi. To sai suka zo ta wannan siga suka mallake wannan sarakunan. Sai su zo su ce muna ga abin da muke so ku yi, amma ku faɗa mutanen ku su yi kaza. Ta haka suka shigo suka mallake mu, da suka yi ƙarfi sai suka riƙa canza mana wasu al'amura wanda suke wajibi a rayuwar. Misali, sai suka mai da yare ya kasance shi yaren su, suka koya mana yaren su wanda da shi za mu riƙa amfani a ko'ina. Suka riƙa ɗaukan mutanen mu suna sa su a makaranta, suna ɗan musu aikace aikace haka. Ba sa sa su dai a cikin asalin sha'anin mulki, sai dai clerical assistance, irin ɗan rubuce rubuce, ka gane?
Saboda ai in ka lura wancan lokacin ma su su suke mafi yawanci su suke Su ne malaman farko ai ko?
Da aka to haka, bayan da suka canza, bayan da suka canza mana yare, Bayan da suka canza mana yare, suka mana illa ta fuskar yare, sai kuma suka canza mana sha'anin kasuwancin mu. Da ba ana cinikin mai ba ni gishirin ba kamar da ba, da Turanci ake cewa, da Turanci ake cewa menene, trade by barter.
Ba kamar da ne, Trade by barter,
Nan ma sai suka shigo mana da kuɗi, sinadarin kuɗi.
Currency,
Sai kasance an ajiye wancan tsohon tsarin namu, mu koma sabon tsari nasu. A haka haka suka yi ta mana illa, suka canza mana abubuwa masu muhimmanci wanda har yanzu da su muke amfani. Misali wannan turancin nasu.
Amma ka san me nake kallo?
Kaga idan yau ɗaya idan muka ce Ina zuwa, yau ɗaya idan muka ce za mu canza mu koma yaren Hausa ko yaren Inyamuranci ko Yarabanci, mun ya ce mun daɓa kan mu wuƙa ne. Yanzu ma turancin ya ƙara mutana kuma a ƙara kuma wani yare wanda babu yare, babu wani yare takamaimai wanda kowa yake jin shi.
Abin da nake kallo, ka gane?
Ni ba na ganin baka ma an mana illa. Saboda muna ta ƙara wayewa, muna ta ƙara buɗe ido, muna ta ƙara shiga cikin al'amurori na harkokin tafiye da harkoki na duniya. Muna ƙara ƙarfi a ciki. Sai ina ganin kamar ba illa aka yi mana, mu muka yi wa kanmu illa. Tun da yake yarurrukan mu nan ba cire shi aka yi daga bakin mu ba. Kamar mun yi kawo maganan China, mun kawo maganan India.
India,
Ai an mulke su. Da aka ba su 'yancin kai, ai sun koma sun dubi yarurrukan su da tradition ɗinsu, kuma sun ƙara haɓaka shi, a cikin shi suke mu'amala a duniya a yau.
Ka dai ji batu. So ka gani kaina abin da nake kallo, wannan kawai abu ne da ake so a ci mu da buguzu. Ka gane, mu gaya ma juna gaskiya kawai, idan za a fito a gyara harkar ilimi, a inganta harkar ilimi, a inganta. Kawai shine kaɗai mafita, saboda gaskiya ba wai ni bana kallon wai rashin jin jaraba ko wani abu yana da alaƙa da policy na koyarwa. A'a, malamai, kar ka manta jami'o'i kullum cikin yajin aiki ake yi. Makaranta ɗalibi sometimes sai ka gan shi a aji, ka gane, sai ya manta maka da adadin wani malamin ma kwana nawa bai shigo masa aji ba. Ka gane, ya masu darasi. To ka gaya man ta ya za a ci jaraba?
Kar ka manta fa, ita fa a jami'a ba wai inda akwai da kai a secondary haka za ku da kai a jami'a ba.
Ba jami'a nake, ina ma maganar secondary school. Kamar maganar secondary school da ai na ake rubuta su NECO da WAEC. Ko? Na ake rubuta NECO da WAEC.
Gaskiya ni kam ina alaƙanta faɗuwar jarabawan nan da ɗaukar yaren uwa, ma'ana yaren mu na gida a ce za ku koyar da shi. Ka fahimta? Magana ta gaskiya kenan.
Eh, na gane.
A gaskiya ba zan kai wannan ra'ayinka ne, ka riƙe ra'ayinka, saboda idan ka ce man haka, ai ba abu ba ne kaɗai rashin cin jaraba ko wani abu, ba abu ba ne kaɗai da ya shafi yankin arewa.
To lallai fa ashe idan muna so mu yi gyara sai mun zauna, sai mun yi national conference.
Shine, ka gani?
To amma da alama cewa sojan nan, yaron nan Yarima ya ci jarabawansa. Ko bai jarabawa ne?
Amma sai yawwa, ranka ya daɗe, fine.
Amma ai ya jarabawa amma gwada turanci magana yi.
An zo point ɗin da nake kallo,
Turanci ya magana,
Kaga kenan turanci ya tabbata, shi za mu ci gaba da yi.
Kar ka manta a Najeriya nan ne idan kaga wannan ya sa ka nusar da ni wani abu dan ban so ma kila in kawo shi a nan ba, ka gane? A Najeriya nan ne ake samun, ake tunaman da jarabawa nan akwai internal, akwai external ko? Ka gane jarabawar?
WAEC ko NECO?
Duka. Ka gane ana, sannan akwai yanayin da za a kira ka a waya, Ka gane? Ga makarantar da kake, makarantar da za ka yi pass out daga ita ko za ka yi graduating daga ita, amma za a kira ka cewa wata makaranta gashi za a yi sitting, in za ka biya a yi maka sitting exams, har za a maka assurance ɗin ga credit kaza za ka iya ci. Duk a Najeriya nan ne.
To ai wannan Wannan fa ba mu ce babu duk wayannan corruption ɗin ba.
Eh, sannan Yanzu kamar AM Yarima da kai, sai ka bincika ɗan waye.
shi ne ya ɓata. Ya shi ne ya ɓata wannan abin da ka faɗa yanzu, shi ne ya ɓata harkan ilimi a Najeriya.
Ka gani, yawa, mu gaya ma juna gaskiya.
But amma dole ne mu fahimci cewa WAEC ɗin da ake, WAEC fa ba a Najeriya kawai ake yin ta ba. Ake shirya ta ba.
Eh, haka ne.
West Africa ne ko? So duk wani wanda ka je gurinsa zai zauna a WAEC a yanzu haka da Turanci zai zauna.
Da Turanci zai
Ba da yaren ku za a zo a rubuta ba, ba a ɗauka baka.
Sosai,
So kaga idan baka fahimci abin da Turanci ba, dole ne idan ka faɗi ma wannan jarabawan kawai. To wannan magana ta Yarima. Eh.
A to ai shi ma ce, shi ma kamar yadda kace ya ci jarabawa sun ce ai shi ma kaga da Turanci ya magana ba da Hausa ya magana ba.
Da Turanci, amma ai abin da nake ma dan waye misali, ranka
Kuma shi ma da Turanci akwai masa.
To,
daɗe, ko ba faɗo jarabawan nan da ake yi magana.
kafin mu je mu san ko dan waye. Menene Yarima yayi? Kafin ranar da iya yi confronting ɗin Honorable Minister Wike, ba a san ko wane ne shi ba.
A ba san shi gaskiya ina.
Sosai, sosai.
Na haka Allah ke kawo, haka Allah ke kawo ɗaukaka. Wani abu kaɗan zaka sai ga Allah ɗaukaka.
Duba Labarin, menene a cikin labarin nasa?
Yanayin mu da muke Najeriya misali, saboda kawai mutane duk a make suke, kawai kaman kullum suna neman wani abu ne da zai ɗan so sa musu rai, zai musu daɗi kawai a dinga haifin
Ka san da ana ta magana Trump ne, Trump, to kuma Yarima ko sai zai doke wata magana.
To amma Hassan, Hassan, shi wannan fili da ake ta magana akai ko kuma plot ɗin da ake ta magana akai, a ina ne ne a Abuja?
Abun shi na'am. Yarima. A wannan fili na wannan ne a Abuja ne, wata unguwa Gaduwa. Kuma filin nan na wani tsohon soja ne, Vice Admiral Adamu AZ Gambo dai kawai. Wannan AZ Gambo, ban san Z me take nufi, amma Adamu ko Audu ne ko Adamu AZ Gambo dai sunan tsohon sojan ruwa ne.
Shi dai ya sani, eh.
Babba ne sosai, ya yi ritaya. Ka gane? So shi kuma Yarima kamar ADC shi ne. Kaga in aka ce ADC, ka san me yake nufi? AD ko ne ko menene? Ma'ana shi ne kamar PA na shi, in za mu ɗauke shi a matsayin harkar yaren siyasa kenan. Su kuma wannan suke ce ADC. ADC shi ne. To kuma shi ADC ya samu labarin cewar fili ne wanda kamar yadda Yarima ke faɗa, fili ne wanda ya mallake shi bisa doka da oda, shi mai gidan nasa kenan.
Duka yana daidai takardu da
Duka wasu takardu da ake buƙata na doka da dokar ƙasa tana ya mallake su. To kuma ya samu labarin cewar kuma tun kafin ma a zuwa haka an sha kawo filin hari, 'yan sanda sun zo ba tare da wani sanarwa ko sun zo suna inspecting gurin, jami'an tsaro da dama sun zo. To kwatsam hakan sai ya alerting mai filin cewar akwai abin da ake yi da filinsa. Ka gane? Ma'ana ce akwai dai akwai wata maƙarƙashiya da ake sa ƙulla masa.
A ƙarƙashin ƙasa kenan.
Kuma A ƙoƙarinsa na yin bincike sai ya gano cewa akwai interest na shi ministan Abuja.
Ministan Abuja?
Wa Wike kenan. To jin haka shine ya ba da umarni ga yaransa ADC shi ya je duk yadda za a iya kare masa wannan filin nashi. Kuma kai ka san soja, in dai mai gidansa ya ba da umarni, to wallahi sai dai a kawo da kansa gurin.
Amma Amma mu tsaya tukuna mana.
Na'am.
Na farko, Wike shine ministan Abuja.
Ministan Gwamna kenan, gwamna Abuja ake cewa.
Kuma watanni 6 da suka shige, mun san cewa akwai umarni da ake ta bayarwa na wayanda suke da filaye ba su developing ba, su zo su developing ko kuma a revoking ɗin wannan license ɗin filin da aka bayar. Ko kwanakin baya, ina jin wannan magana bai fi sati 3, sati 4 ba, ya ƙara ba da wannan umarni na cewa idan kana da plot a ko ina ke an baka, idan ka san cewa ba za ka iya developing ba, za mu bi, za mu revoking kuma ba ma wanda zai iya developing. Shi wannan fili, ai kafin wannan dabaruwan da suka yi tsakanin shi da wannan yaron, sojan, ai ya je ya aika ma'aikatan shi sun je sun duba kafin shi wannan lokacin da ake cewa wai an je an duba su, jami'an tsaro, police sun zo.
Shi ya je da kansa.
So a lokacin ne suka zo har suka ce masa an mallaki wannan guri kuma akwai takardun mallaka na wannan guri. Ai duk wani wanda yake da filin da ya san cewa bai developing ba a wannan lokacin, ya san cewa Wike yana yawo ya duba filin ya kuma revoking, ya ba wanda zai bawa.
Legally kenan.
Ina ganin abin da ya alerting din shi
Tsohon soja.
Shi tsohon soja,
shi tsohon soja kenan, ya ce to yaransa su je su tsaya su kare masa fili.
Saboda gudun ko ta kwana.
Kuma ya masa haka ne ba wai ya ba shi shawara ba ne kuma a'a ya masa magana ne a matsayin ɗan shi ba ko ɗan wani abu nan, a'a, ya ba sa umarni ne na soja.
A matsayin shi na soja, eh.
Ya je ya tsaya ya kare wannan, kamar wato Za a kawo min attack ne? Na ce mun ku je front line, ku je ku tsaya ku kare mun abin.
Yanzu ma na san Misali, duk da dai ban ka kawai abin da na fi kallo a me yake da suna a wannan dambarwai trading clips ɗin kawai naka kalla, ban ma damu da in je in karanta wai waye asalin mai filin ko wani abu ba. Kaga kamar a magana da kai da ka karanta details of labarin, shi mai asalin mamallakin wannan filin kaga retire kenan ko? To shine ni abin da nake tambaya a nan, saboda ban san wani abu da ya shafi, na san dai cewa yes, idan aka ce maka wannan doka ce ta soja, saboda na lura baya da cases da suka faru, kamar abin da ya ƙara jan hankali na har na ɗan yi wani bincike kaɗan akan soja ko kuma na san wani abu shine kaman wani abu da ya faru kwanakin baya akan wani Siemens Abbas ɗin nan.
Okay, Abbas.
To a nan ne na ƙara gane cewa tabbas dokar soja tana da tsauri sosai, kuma soja za ka ga ko zai rasa ran shi ne yana amfani da oda ne. Amma ni abin da nake tambaya a nan shine dama idan soja ko da ya yi ritaya yana da ƙarfin iko akan sojan da ke aiki?
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. A dokar soja ai shi sojan da ya shiga soja to har mutuwarsa soja ne. Ko ya yi ritaya ko kuma yana cikin service. So na in kamar gwamna ne misali, in ya gwamna ya sauka har ƙarshen rayuwarsa yana tare da convoy nasa da kuma da me ake cewa masu ɗan bashi kariya da haka. Haka zalika shi ma soja.
Wannan ya tuna min da lokacin Buhari.
In dai soja
Ka san kafin Buhari ya zama shugaban ƙasa ana kiran shi general ne. Sai da ya yadda ya sauke wannan title ɗin general ɗin. Yanzu ba a ci gaba da kiran shi a matsayin shi na shugaban ƙasa.
PMB aka zana.
Yawa,
Eh, ai saboda abin da yasa ya sauke hakan, saboda ai yanzu ya dawo na matsayin farar hula.
Farar hula, eh.
Amma dai kafin sannan da kuma bayan sauka shi yana matsayin general ne. Kuma misali, duk wani abu da shafi mu a siyasancen da za a kira shi da PMB, amma su military za su address nashi dole general za su address nashi. Kuma ka abin da yake son gane shine ita dokar soja kamar yadda ka tana da tsanani. In dai mai gida ba da umarni, wallahi to sai da ɗauke gawarsa a gurin. So shi wannan filin sai ya tura yaron sa kan ya je ya kare wannan fili nashi. Kuma yana da tabbacin cewar domin inda har shi yake faɗa wa Wike yake cewa wannan filin an mallake shi ne bisa ka'ida. Duk wasu takardu da gwamnati ta tanada da wasu dokoki da aka tanada na mallakar fili a wannan ƙasa tamu ya cika shi. Yake ce masa ka je dai ka ƙara bincike.
To amma wannan abin da yaron ya yi daidai ne?
Ni gaskiya ina kallon, ni kaina na kalli abun daidai, ka gane.
Kwarai da gaske.
Sannan abin da za ka lura, ka lura da yanda shi abu a Najeriya ma in ya faru, wannan zai ƙara baka damar gane cewa mutane abin ya burge su, abin ya masu daɗi, duba da yanda Wike ya tsaya ma mutane A wuya.
A wuya.
A to tsaya ma al'umma a wuya wani abu ne.
Ka gane?
Abin da yake daidai a doka kuma wani abu ne. Ko da Wike ne aka yi wa, idan ba daidai ba ne a doka, ba daidai ba ne.
Eh, haka ne, ba daidai ba ne. Amma ni kaina abin da ya sa na ce daidai ne, ranka ya daɗe, 'yan siyasa da dama gaskiya suna amfani da mukamin siyasa ko kuma wannan damar ta siyasa suna danna mutane, suna ma mutane, ban son yin amfani da kalmar cin kashi, suna yi ma mutane mulkin mallaka. Ka gane? To kaga kenan, to idan har an samu wani wanda a shekaru bai kai Wike ba, kuma Wike na ganin shi ai minista ne, duk da dai minista is answerable to shugaban ƙasa, office ne na shugaban ƙasa direct, an samu wani wanda zai iya zuwa ya tsaya, ka gane, ya kare interest ɗin wani mai gidan shi. To ni bana kallon hakan.
Ka san soja da bin doka. Ba na jin fili kamar wannan. Babban fili ne fa. Ba na jin fili kamar wannan kuma babban soja har ya kai matsayin vice admiral. In ka ce vice admiral shine ma'ana fa kusan kamar mataki ɗaya rage masa ya kai air vice, me ake cewa, ya kai admiral ɗin kenan da vice ne. Ba na jin za mutum mai wannan kimar da wannan shekaru na service da kuma wannan matsayi nashi zai mallaki fili ba bisa ka'ida ba. Don babban fili ne. Kuma ba wanda ya san, kowa ya san soja da kiyaye doka da bin ka'ida. Shi yasa za su bi duk wata ka'ida da ka shimfiɗa musu, amma fa kai idan ka kare ta su jikinka zai gaya maka. Za su ɗauki duk wani mataki domin ladabtar da mutum.
Ka san ni kuma ko abin da nake gani, ina ganin soja da shi wannan Yarima sun yi ba daidai ba.
Yarima?
Saboda duk wani mai bayar da umarni ko kuma shugaban sojan Najeriya gabaki ɗaya, Shine shugaban ƙasa.
Shugaban ƙasa kenan.
Kuma a wannan guri Wike yana tsaye ne a wannan guri da yawun Shugaban ƙasa.
shugaban ƙasa.
Shi wannan Doka da Wike suka bayar, ba wai sun yi shi ne wannan ranar bakwai suka fito su ce za mu je wannan fili mu je mu revoking. A'a, sun bi tsari, sun sanar. Akwai lokacin da sai da shugaban ƙasa isa baki ya ce a'a, ka ƙara ba da lokaci. Ya ƙara ba da lokaci, watanni. Aka zo aka ba da sati 2. Ina ganin ƙarshen sati 2 ne wannan abin nan ɗin ya zo ya faru. Ka gane ko?
Eh, to amma
Ina so ka gane wani, ina so gane wani abu ɗaya. Ina so gane wani abu ɗaya. Ko soja ne wanda yake aiki ko kuma wanda yi ritaya, dukkansu kundin tsarin Najeriya ita ta haifar da su. Kuma dole su bi wannan abin nan. Idan akwai minista da yake serving, ba retired minister ba, yake serving, wanda yake nan kuma kamar gwamnan Abuja ne, ya shimfiɗa doka, dokar da take daidai da kundin tsari na Najeriya, take kuma representing ɗin shugaban ƙasa na Najeriya.
Wai da kake Da kake magana kundin tsari, kundin tsarin da ya ce kafin ka mallaki fili sai ka cika kaza, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza.
To ai tsohon soja bai kamata ya zo
Ai shi tsohon soja duk ya mallaki wannan
Sannan ni abin da ma nake tambaya a nan, ka gane, ni abin da
ya zo tsaya. Ka gane ne? Tsohon soja bai kamata ya zo tsaya a nan gurin yana cewa ina da takardu ba. Lokacin da aka ba da umarnin cewa idan ba ka da kaza ka je ka yi kaza, a lokacin tsohon soja ya kamata ya tafi ministry ya je ya ce kaza kaza kaza. Ai shi ma dan Najeriya ne.
A to ai baka ji abin da yaron yake faɗa Wike ba?
Amma ranka daɗe, ni abin da ma nake tambaya a nan.
Abin da yaron yake faɗa minista yake cewa ya ƙara bin channel na bincikensa, zai tabbatar da duk wannan ƙa'ida da suka shimfiɗa ta mallakar fili a ƙasa, a Abuja da kuma ƙasa baki ɗaya sun mallake ta.
Ke ba zai bar office haka ya zo wannan filin ya ce kaza ba.
A'a.
Amma ni yanzu ranka daɗe, ni point ina ma anan, Point ina anan shine fili da gida ba asset bane?
Idan dai an je an filing, an ce gashi abin da muke yi.
Asset ne.
Asset ne. To yanzu kai a matsayinka na ɗan ƙasa, idan ka mallaka, gwamnati tana da hurumi ta ce maka dole sai lokaci kaza za ka wannan ɗinsu.
Ai a Abuja a kai ya kamata ka san yadda ake a Abuja. Ai, ana applying ne na fili ko?
Eh.
Kuma an aka baka, akan baka lokaci da zaka develop din wannan fili. Idan ka zo ka bari, you understand?
Ana bayar tabbas da ko ana
Akan zo aka a revoking din wannan license din da aka baka.
Ana yi. Ko a nan Kano ma yi yanzu haka gwamnatin Kano ta bada umarni a wannan masu gidaje a Kwankwasiya na adadin lokaci idan mutum bai developing ba za a yi revoking. Ana haka dan haka, gane? Amma dai abin da ke sa a gane shine anan shi a Yarima bai zo gurin ba sai da aka san da shi, kuma a matsayinsa na ADC, kaga in ya ce sun mallaki duka takardu ba zai karya ba, saboda ya riga ya san mai gidansa kuma shi
To amma ina takardun? Idan zaka zo ka tsaya ne ka kare wannan gurin, ka san minista zai zo zai kuma tambaya wannan takardun, kuma zaka kare kanka da cewa muna da takardu, sai ka zo da takardun ka ce ga takardun mu nan.
ba ba lalle ne na da ba sani ce mai zai shi dai ko an tura shi an ce zo ya tsaya ne kada ya bar kowa ya shiga.
To shi
Tsohon soja idan baya so a ce yaron yayi rashin kunya wa doka, sai ya ba su ainihin abin da ya kamata ya kare kanshi
Kai ya bari,
A shi fa Yarima bai rashin kunya ba.
Wannan ni ba yawa.
Ya yi wa doka rashin kunya.
Saboda duba da wasu maganganu da na gani, yanzu Minister of Defense shi kanshi ba shugaban kasa yake ma aiki ba.
Kwarai da gaske.
Shi kanshi office ɗin shugaban kasa ne, amma na ga rahotanni yanda suka ce, suka nuna cewa za su kare wannan jami'in tsaron ko Sannan bayan haka na ga ina maka magana na cewa kamar da kace yayi rashin kunya ma doka, ka gane?
Kwarai da gaske.
Sannan me ya kawo, me yake da suna wannan na 'yan sanda?
Oh, kenan fa. IG?
IG, IG Shi ma ya magana dangane da haka, ya ma nuna cewa wannan abuse ne ga 'yan sanda.
ni ma na son zo gurin.
Daga yanzu hukumar 'yan sanda ba za ta ƙara yadda, ka gane, wani jami'in siyasa ko wani yana Yana amfani da su ba.
Ya ringa bin minista ba ko? To barka ji. Ai anan aka define din maganan nan. Shi shugaban 'yan sanda, ka gane ko, IGP din 'yan sanda ko, right? Ya ce baya so a ringa ɗaukan jami'an 'yan sanda a ringa yawo da su saboda maganan fili. Hakan ko is applicable to soja. Ya kai kana tsohon soja zaka ɗauki soja ya zo kare fili? Idan cewa kana da takardunka, me yasa kawai baka je office ɗin minista ka je ka ce, "Okay, ga takarduna, ga kuma da komai, na cika doka" ba?
Ai a duk wanda abin da kake faɗa fa ya riga ya shi. Kamar yadda na faɗa muku ba, shi Wike yana da interest ne akan abun.
Ka dai ji ba.
Yana da
Ba zai zama national issue ba.
Bari ka ji.
National issue sai ka zo ka ce kai personally kana da wani interest akan fili.
Bari ka ji. Wannan ba shine karo na farko da Wike suka samu issue da military ba. A 2019 akwai wani general, ban san sunan shi ba, a first name nashi, General Sarman. Sun samu issue da Wike, amma ban san ko akan wani dalili ba ne. Kuma a dalilin wannan bayanin aka, me zan ce ne kam, a dalilin wannan bayanin da ya faru na Yarima, bayanin wancan Sarman ɗin shi mai fito. Akwai dabi tsakanin su, kuma Wike yana da interest akan wannan filin, so yake by fire by force.
Sai ku mana bayanin menene interest ɗin Wike akan wannan fili, aside from cewa shi ministan Abuja ne.
Malam Hassan, ka gane, duk da dai A Najeriya mutane da yawa ana yin abubuwa cikin duhun kai.
Na'am.
Ka gane? Abin da za ka an ce, idan ka ga kare na shinshina takalmi. Ka gane ko? Idan abin da za ka, ni abin da nake ɗauka wani sa'in nake rating.
Ai abin da ya sa kaga kare wannan abin ma ya zama proverb. Saboda shi kare ba huruminsa ba ne ya je yana shinshina takalmi.
Shi ne
To amma shi wannan Wike huruminsa ne ya duba wa'annan filaye. You understand? Idan baka developing ba, zan revoking a matsayina na ministan Abuja.
Ai shi da ya zo ba da wannan, ba da sigar ba.
Ba da wannan Wai nawa ma
Shi ba ya zo da sigar in ba developing ba ne. Ba ya zo da zuman ba developing ba ne. Don fili an yi clear na shi, har in ka duba a ciki akwai kayan aiki mana
Sosai.
Eh, kila ko an ba, saboda an ba da wannan dokar ne.
Shi ya zo ne akan
Aka kawo abin aka zo aka ajiye kawai, ba kuma aiki ake yi ba.
Ko ma dai menene, shi bai zo da zumma ce ba za a revoking ba. Ya zo da zumma cewar an acquiring gurin illegally.
Illegal, eh.
Shi ko abin da ke magana kenan.
Haka yazo, ka gani?
Ma'ana yana zargin tsohon soja da sata fili kenan fa a birnin Abuja. Kai, ai ya ce illegal.
Sannan
Ba case ba ne, ba wannan ba wannan ba. Idan dai an riga an revoking, idan ya ce doka ne daga rana kaza zuwa rana kaza, idan baka developing din filin da ka mallaka ba, za a revoking. Daga wannan ranan da aka ya elapsing, kai wannan fili da in ka cike da cewa naka ne kana claiming ne illegally.
Kana a wata magana kake yi.
Amma yanzu,
Shi Wike ba fa magana yake ce zai tsohon soja ya wuce adadin deadline da aka washe na developing fili ba.
Shi ne, kaga ni kaina ban ga
Ai duk wani mai fili da bai developing ba a Abuja, you understand, ya shige adadin lokacin da aka ɗiba.
Barka ji, A Land Act akwai doka, akwai revoking na idan baka development deadline ya wuce. Akwai kuma na revoking saƙon kai acquiring illegally. Shi ya zo da suma cewar tsohon soja bai biyo ka'ida na mallaka gurin ba.
Na mallaka wajen.
Sai mun ƙara duba. Ni fa na ganin fa kamar yadda na karanta.
Ya kamata ka sake dubawa.
Ba wai a'a ya acquire din abin illegally ba.
Abin da shi
Abin da shi,
Ni na san cewa dai na san cewa Wike yana maganan cewa mutane da yawa suna zuwa su karɓi filaye, sannan an ba su sai su kasa developing within the period. Idan su ba za su iya ba, a karɓa a ba wa'anda za su iya. That was the issue ba.
Ba shi bane.
Ni gaskiya Ba shi
Officially, that was the issue.
Baka ji abu bane gaskiya.
kaga Based on na kalli wani clip A to Z, na manta dai mintunan clip ɗin, ka gane, wanda za ga hadda tun farkon zuwan masu Wike ɗin da suka zo da siren da kuma in za ga grader ko Wadda ce, ka gane, duk da dai ban san wannan grader ɗin ta zo za ta yi demolition bane ko dai ko demolition aka zo, ka gane wannan.
Yau ita nake son ce. Na ganta cikin
To kaga tabbas ta bakin ka, ni abubuwan da na ji, based on abubuwan da na ji, na ji ana tattauna maganar cewa ba a mallaki filin legally ba da sauransu. Tabbas wannan kaga video ne ba, duk da dai yanzu kaga na ga an ta formulating irin deepfake ɗin nan na su AI da sauransu, ka gane. To wannan ma shi zai ƙara nuna maka cewa Wike ya gunduri mutane, ka gane. Sannan akwai wani wanda muke tattaunawa bisa raɗe-raɗi jiya da shi a can wajen office ɗinmu haka, yake man bayanin cewa wani haka mai gidansu ko dan ba soja ba ne kaza kaza, suna ji ƙiri-ƙiri Wike ya sa
Kuma abin da ke sa
To ai ka san idan aka yi haka, kowa zai fito ya ce maka ni ma an bin. Ha, ya kuma zama ba doka ba.
Tabbas.
Lokacin da Wike yake, lokacin da kake mallakan wannan guri, ake ce maka wani kaza, eh, ka je ka yi developing. Idan ka san cewa a lokacin baka da yanayin yadda zaka developing din wannan wuri, sa shi a kasuwa. You understand? A siyasa ce ai. Zaka iya neman wani hanyar da zaka samu wani.
Kai dai kana hana kan bakar ka kenan.
To
Ni as far as I'm concerned fa, an yi ma dokan ƙasa
Gaskiya. Karan tsaye?
Karan tsaye da rashin mutunci.
Ina.
Gaskiya.
Ba haka ba.
A zahirin a
Shi Wike da bai bi ka'idar dokar ofisin shi ba.
Amma, ranka Yawa, ka gane?
Ka gane Ni inda ni ne Wike, inda ni ne Wike, ba zan je wannan guri in yi hayaniya ba.
To shi ka gane kenan.
Na farko dai ba zan je wannan guri saboda rashin girmama office ne.
Kwarai da gaske.
Ka je ka tsaya har wani ma ya tsaya ce maka ba za ka yi ba, abin nan ba, eh.
Dan cikin ka.
Idan ya zo ya ga haka sai ya koma. Ai akwai kotu. An san shi da kotu ai. Sai ya koma
Magana ake
Ka dai ji batu, ka dai
kotu ya je ya san me zai yi.
Ai a cikin kalamansa abin da ake magana, ya yi furucin da kamar zagi ne ga shugaba.
Ya ma zazzagi yaran.
Saboda ya kira sojan nan fool. Ya kira ya kai sau uku. Ka gane? Ya ce kuma "I will destroy you." Ka ga me haka yake nufi kenan?
Amma ni ka san ni abin da ya burge ni ma a duka abun, ka gane, shi wannan sojan gaskiya calmness ɗin shi da humbleness ɗin shi, irin he's humble, kuma wannan ya nuna man cewa wannan ya san leadership wannan yaron, ka gane, saboda yanda ya kame, ka gane, kuma ai ita a rayuwa sometimes misali ka gana kamar yadda na ce maka 'yan siyasa tare da yawa suna cin mutane da buguzum, kamar maganar da kai, idan da Wike ya san kanshi kuma ya girmama kanshi, ka gane, so ba zai kawai I do look at him irin kamar power drunk, Ka gane?
Ka gane? Ƙwarai da gaske.
Giyan mulki tana tunzura shi. Ka gane? Inda bacin giyan mulki ta tunzura shi, bai kamata ya zo ya kalli wannan yaron har ya ce ya zai su yi wannan abun nan ɗin ba.
Ya faɗa wannan kalaman ba. Sa'in
Har ya kai a to yanzu ai kaga girma ya zube, tunda har ya zama kai kana ikirarin kai minista ne, har ka iya kiran waya. Ka gane? Kuma ka ba wannan yaron da kake kallo a raine, ka gane? Ka ba shi waya. Ka gane? Amma a ƙarshe har a tashi kai baka iya aiwatar wannan yaron ya hana ka aiwatar da abin da ka zo da ka zo.
To mutane da yawa suna ta cewa idan a matsayinka na minista, idan akwai ma wani wanda zaka kira, sai ka kira shugaban kasa.
Ka dai ji batu.
Na farko kenan. Na biyu, idan ka kira CDS, you understand, sai ka yi magana da shi, sai ka ba ma yaron waya.
Tunda kai ofis ɗin shugaban ƙasa kake ma aiki.
Yaron kuma sai ya ci gaba da haƙiƙi cewa bayan ya yi magana da shi CDS ɗin, means cewa sai ka tambayi kanka wani umarni ne shi CDS ɗin ya ba ma yaron, ko kuma umarnin da retired sojan da yake ba yaron ya fi ƙarfin shi CDS ne.
Ka dai ji
You understand?
Abin da za ka gane shine, na faɗa muku a baya, nake cewa sha'anin su a mulki, leadership na jirgin soja, sai na gidan da zai gane shi. In dai babba ya ba da umarni, to wallahi sai dai a kawo da gawa wanda aka ba umarnin nan.
Sosai.
Ƙarshe da Wike ya gama wannan babatun nasa, yi wannan zage-zage da cin mutunci da borin kunya, sai ya kira CDS, wani shine shugaban service chiefs na ƙasa gaba ɗaya, wanda duk sojojin da suna ƙarshen sa. So ka san wani abu da ke faruwa? A tunaninsa da aka kira CDS, zai ina expecting, yana tsammani ya ji Yarima yana cewa, "Sorry sir, thank you sir, we'll do that."
Ce wani
Sai ji sai gara na a nutsuwa kuma tsayuwarsa sai ta sha bamban da tsayuwar da ya gaban Wike.
Ya, na ga
Lokacin da aka Wike ga hannunsa aljihu, kaga me hannu aljihu yake nuna? Alamu baka isa ba.
Eh, sosai.
Baka isa ba ke duk wanda ya sa maka hannu aljihu yana da baka isa wanda yake da kai. Amma da ya ji muryar mai gidansa, ya cira, sai ya gyara dressing nashi, ya sunkuyi da kansa har ya gama waya bai ɗau kansa ba. Wannan kuma ya nuna cewar discipline na gidan soja kenan, saboda yaron da through NDA ya shigo soja.
Sannan, Malam Hassan,
Kaga ina akwai da ke son kai, ka gane?
Ni
Wanda ya nuna cewa yaron yana discipline na gidan soja, da wanda through NDA ya shigo hakin soja. Sannan CDS din umarni ya bayar akan cewar ya tsaya kan bakansa, kada ya bar gurin nan. Ka san waye AZ Gambo? AZ Gamban mai gidan CDS din ne. Mai gidan CDS, kaga yana idan CDS ya ba da umarni yaron ya bar gurin, to kaga CDS ya raina mai gidansa kenan.
Shi uban yaron ma ai kowa ya san sa.
Kafin zo nan tukunna, shi asalin mai filin AZ Gambo, General Air Vice Admiral Gambo, senior din CDS ne. Kaga idan Yarima zai girmama umarnin mai gidansa, to dole CDS mai girmama umarnin mai gidansa. Ba a duba ya ritaya ko ya ritaya ko kabarin sa ya je, dole sai ya bashi wannan girma. Haka tsarin gidan soja yake. So wannan dalilin yasa CDS ba zai kawar da Yarima daga wani, saboda mai gidansa ne kololuwa ya bashi wannan umarnin. Sannan kuma again, bisa tarihi, kafin zo nan
To ni damuwa na shine Najeriya ɗin nan guda ɗaya ne ko guda biyu ne?
A Najeriya guda ɗaya ce kawai asali.
A guda ɗaya ce mana.
Kuma akwai doka a Najeriya wanda soja zai bi, police zai bi, shi ɗan ƙasa zai bi.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
Ko?
To, amma ranka kana ta maganar doka, doka, doka ɗin
To menene dalilin da idan kai kai idan za tukunna, idan kai civilian ne kake da wannan filin, idan Wike ya zo zai maka abin da iga dama. Saboda a gurin babu doka, saboda kai ba soja ba ne, babu wata doka da ta kare ka.
Ba fa haka ba ne, ba wai dan ba doka ba ne shi.
Ni abin da ma na lura shi, ranka ya daɗe, da yake kana ta maganar doka doka, ka gane? Ina ga in ban da wani professor da na gani, wani lawyer da ake cewa lawyer ne, ka gane? Shi ne na galla, sai wani legislator, ka gane? Da su ne kaɗai ni dai duk a abubuwan da na gani a irin sharhi da masu fashin baki game da wannan abin da ya faru, su ne kaɗai na ga sun yi magana cewa wannan yaron bai yi daidai ba. Sai kai ma allegedly da kake ɗan
Ba allegedly ba ne ai, saboda ga nan gurin na faɗa.
Ai ba abin da ke faru shine
Amma kaga akwai lauyan da na gani da yake magana, ka gane, duk da dai haka ɗin ni kaina ya ƙara nuna min cewa tabbas sojoji ba su kware ma junansu baya.
Gaskiya ne.
Gaskiya abin da nake gani kenan, abin da na ɗauka a raina, kuma wannan abin ya ƙara tabbatar man da haka, tunda akwai lauyan da na gani da yake cewa ai shugaban ƙasa ne kaɗai yake da ikon tunkuɗa wannan dokar da ko kuma wannan umarnin da shi wannan Mai filin ya bayar.
mai filin ya bayar ba.
Ai abin da muke magana din kenan.
Ka gane?
Technically a wannan gurin Wike a matsayin shugaban ƙasa yake, saboda shi representative ne na shugaban ƙasa.
Na shugaban ƙasa. To kaga ban san dai ya mutane suka kalli abun ba, ko kuma shi kanshi sojan ya kalli abun ba misali. Ka gane? To sannan again,
Idan ka ce misali Wike wakili ne na shugaban kasa, CDS da aka kira shi wakili na shugaban kasa ba?
Buratai,
Eh, to ai kowa da aikinsa. Ba za a ce
Tunda bai kira shugaban kasa ba, a tunanin ka ya kamata a ce ya kira shugaban kasa, shine uban kowa kasa.
Ai yana ganin cewa yana ganin cewa CDS shine shugaban wannan yaron.
Sai ya kira CDS.
Kuma shi ɗin nan, banda cewa shi representative ne na shugaban kasa, a matsayinsa na minista kuma gwamna Abuja.
Wai tsakanin minista da CDS waye waye kusa da shugaban kasa?
Eh, to ni yanzu kaga ga abin da ma ya ɗauka ma hankali. Ka gane?
Ah, minista fi
Wai in ji waye?
Minista direct office ne
Karfa ka manta, na sani, amma misali CDS akwai matakin da zai riƙe kasa ba.
Eh, akwai.
Minista zai riƙe kasa? A dokar kasa minista ba shi da yancin da zai riƙe kasa ko da ta Ka gane?
Amma a yanzu haka kamar wakili ne ai. Wani kaza ya kamata a ce ni in zo nan gurin.
Dukkan su Dukkan su.
Amma ba zan iya zuwa nan gurin ba, kai na ka ɗauki rantsuwan cewa zaka je duk abin da zan yi kai zaka yi.
Ka gane, zaka je.
Na fahimta. Kamar yadda ke wakilin shugaban kasa, haka shi ma CDS wakilin ne shugaban kasa a ɓangaren harkar tsaro ta kasa. Haka ne ko ba haka ba?
Haka ne. Amma shi ba minista bane ai.
Ka gane? Ba minista bane tabbas, amma kuma shi ma wakili ne ta harkar ta fuskar tsaro. Tunda har ya kira CDS, duk da ba shi suka CDS da ba sun yi magana CDS ne, ya ce ga abin da ke faru, ga abin da ya kawo shi, sai ce to ba yaron wayar, ba yaron da ke gurin wayar. Da ya bashi, bayan sun gama waya da Yarima, Yarima ya ba gurin? Bai ba gurin ba.
Bai bar wajen ba.
Wannan kada ya nuna ga cewa, wannan kada ya nuna cewar
Abin da yasa kake da aski na ce ai shi dukkan mu nan gurin dole ne sai an yi interpreting din wannan abin da ya faru. Wane ne yake da gaskiya, wane ne ba shi? Domin duba, barka ji, barka ji.
A gaskiya.
Kar ka ce a'a ba shi da gaskiya. Dole ne sai kotu ta interpreting din wannan dokar kafin mu ce wannan wane kaza ne yake da gaskiya.
Akwai wannan,
Mu a matsayin mu na masu yan kasa masu abin da ke son gane ba wai hukunci, ba wai hukunci zan yake ba.
kar ka ce a matsayin Yawwa.
Mu za mu yi hukunci ne ai shi ko Ubangiji na ina hukunci ne abin da ke shi da ke ganin zahiri da baɗini, ya hukunci ne abin da ke cikin zuciyarka. Amma mu abin da muka gani da ta tabar da ta faru tsakanin Wike da wannan AM Yerima, wakilin mai fili, magana ce ta Wike na magana an mallaki filin ba bisa ka'ida ba, ba wai ba a development akan ka'ida ba, ba sun wuce deadline na development, an mallaki kulin gurin ba bisa ka'ida ba. Shi kuma Yarima yake cewa sun bi dukkan wata doka da aka shimfiɗa ta mallaka fili. So kaga in muka fahimci haka, dole ni na goyon bayan gaskiya Yarima akan cewa tunda har ya tsaya tsayin dakarsa, mai gidansa ya masa magana bai kau ba, kaga ce ya tabbatar cewar abin da ya faɗa gaskiya ne. Therefore ya rage shi Wike ya bi right channel na bincike ya tabbatar da shin da gaske ne an mallaki gurin ba bisa ka'ida ko cika baki suke yi.
Ni kaga kamar yadda Malam Hafsan ya yi magana, ba ruwana da wai wannan Wike ne, wannan AM Yarima dai, duka ba wanda nake goyon baya a cikinsu. Kawai sai dai abin da ya ɗan ja hankali na shine yanda wasu tsofaffin jami'an gwamnati da kuma wa'anda suke ci yanzu suka fito, fuskar da suka ɓullo suke magana akan game da al'amarin. Ka gane? Kaman Buratai. Ka gane? Kaga kaman points ɗin da kake ta magana an taka doka an ta, to yanzu Buratai kaga maganganun shi da yayi akan game da lamarin, shi yayi against Wike ne. Ka gane?
Kwarai da gaske.
Haka shin shi kuma yanzu wanda Wannan banda ma IGP, Ministan tsaro.
IGP? Ministan tsaro. Kwarai da gaske.
Ka gane? Shi ma kaga wings ne na shugaban ƙasa. Something waye Badaru, tsohon gwamnan Jigawa ko?
Badaru, Kwarai da gaske.
To shi kan shi bai yi supporting Wike ba. So ban sani ba dai, duk da dai yanayin yanda al'amuran siyasa take, ko kuma wannan na da alaƙa da wani abu na siyasa.
Ai yanzu ma A cikin batun da Buratai ya cewa wajibi ne, ya zama wajibi ga Wike ya tender apology letter ga shugaban kasa.
Ka gani?
Saboda furucin da yi kamar zagi ne ga shugaban kasa. To ka ce soja wanda ke kan aiki da uniform, ba fa a casual dress ka same shi ba. Akan aiki yake da uniform ɗinsa da kuma ya faɗa, in fact ga ma wannan suka ga rank ɗin kasa. Me yake cewa, lieutenant. Ka ce masa fool. To daidai yake da ka zagi shugaban kasa, saboda shugaban kasa shine commander in chief of the armed forces.
Shi sa nake Shi sa nake gaya muku wannan abin yana buƙatar interpretation na kotu, judicial interpretation.
Ka gane? Wannan haka yake tabbas, kwarai da gaske.
Ka gane ko? Saboda ko mu da muke zaune a nan gurin, na farko muna ganin cewa Wike representative ne na shugaban ƙasa. Muna ganin cewa yaron Yarima shi ma representative ne na shugaban ƙasa.
Kwarai da gaske.
Ko? So at the end of the day dukkan mu za ka ga muna ta a daidai ne, ba daidai ba ne, sai ko an je kotu an yi bayani, an kalli abin da ta idon doka kafin abin. Saboda dukkanmu ko mun ki ko mun so, doka ce ta ba mu damar mu buɗe baki mu yi magana ma.
Sosai, sosai.
You understand? Yanzu kuma ma menene, An nuna rashin kishi wa ƙasa a duk wannan harkan da ya faru.
Ƙwarai da gaske.
Sosai, sosai.
Kuma a wannan magana na rashin kishi ne ma za mu shiga magana ta 'yan wasan Najeriya Super Eagles, wayanda suke da wasa da ƙasar Gabon.
Tabbas.
Sun taru a Morocco. Sun buɗe sansani a Morocco. Suna ɗaukan horo don su buga wannan wasa. Mun san cewa halartar su zuwa gasan cin kofin duniya na 2027 ya ta'allaka ne akan ko za su iya yin nasara a ɗan wannan ƙaramin tournament ɗin da aka shirya. To kwatsam kuma sai muka ji yaran sun fito tsakanin jiya da daddare zuwa da rana suna cewa to su fa ba za su ɗauki horo ba. Saboda akwai waɗansu kuɗaɗe ya kamata a ba su kuma ba a ba su ba.
da aka iya kamata a ba su irin na allowance ko?
To shin menene ya sa ne a kullum a ce masana'anta kamar su National Football Federation ana musu budget, bayan budget ɗin da ake ba su na Najeriya, FIFA tana ba su kuɗi duk don gudanar da harkokin wasanni. Sai ya zamana cewa yaran nan za su zo su buga wasanni a Najeriya ko kuma a wasan Najeriya, su bar club ɗinsu su zo su yi wasa. Bonuses ɗin da ya kamata a ba su ba a ba su. Har ya kai ga cewa yaran suna fitowa su yi press conference ce, "A mu fa ba za mu buga wasa ba idan muka kaza bai faru ba." To menene dalilin da zai sa ita gwamnati gabaki ɗaya ba za ta binciki wannan al'amari ba?
To, kaga shi yasa tun farko dai zamani ko yana ta zuwa da wasu abu. Akwai abubuwan da wani sa'in in na ji su ko kuma na gan su, to sai in kalla abin ta fuskar zamani. Ka gane? Na ɗaya dai kaga shi rashin kishi da rashin sadaukarwa ko wani sa'in da shi yake jawo abubuwa. Idan duk lokacin da ka ji wasu matsaloli ko wani abu yana ɓullowa, in ka bibiya, in ka duba za ka ga rashin kishi ne da rashin sadaukarwa. Ka gane? Kuma daga lokacin da mutum ya gano yana ƙarƙashinka, ka gane? Saboda ai mafi yawanci za ka ga duk bori ɗaya kuke ma tsafi. Mu gaya ma juna gaskiya, da zaran lokacin da mutum ya gano yana ƙarƙashinka, sai ya ga to kai sadaukarwar da yake tunani yana da ita da kishin da yake tunani yana da shi, kai baka da shi, to an dinga samun matsala kenan. In nutshell, abin da nake nufi a nan, kaga kamar yadda kai magana cewa ya gwamnati ba ta bibiya, kuma whereby an san cewa tunda har akwai ministan wasanni ko, kuma wannan abubuwan duka suna alhaki ne under ministan wasanni, under ministry da take da alaƙa da wannan abubuwan. Kuma shin da gaske duk wani abu da su wannan ƙungiyar wasannin take buƙata ana fitar da shi, an riga an fitar da shi a gwamnatance? Kaga shi ma wannan abin tambaya ne. Kaga kenan me ake cewa, wa'anda laifin daga wa'anda suke sama ne. Shin gwamnati ta fitar, ta yi duk abin da ya kamata, sai su wa'anda suke saman suka danne, bai isa har bai isa ga wa'anda suke ƙasan. Ka gane? To kaga wannan idan haka ne, shi ma rashin kishi da rashin sadaukarwa.
Kar ka manta fa, kar ku manta fa. Wannan ba shi ne na farko ba.
Da suka ƙi yin wasan?
Da suke cewa ba za su yi training ba sai an ba su bonuses ɗinsu ba. Wannan ba shi ne na farko ba. An yi shi su bila
bila adadin.
Kuma duk wannan gudanarwa na NFF ɗin da, I mean, ayyukan da aka ba su su yi don haƙƙi na masu yaran da suke zuwa su buga wasa a Najeriya, abu ne da ake yin sa bisa budget. Kuna yin tsari ne, ku ce za mu yi kaza, za mu yi kaza lokaci kaza. To idan ku zo ba ku gudanar da shi ba, ya kamata a ce ai akwai wasu doka banda National Assembly, banda presidency, banda EFCC, a ce an rasa wanda zai zo ya ce, "Okay, ina na haƙƙin waɗannan mutane yake?"
Ya kamata a ce an
Kuma fa ka san wannan qualifiers ɗin da aka yi, idan da ce za a bi na cewa wanda kai point kaza ne kawai zai qualify, mutum ɗaya ɗaya a kowane group, Najeriya ba ta je ba. Wancan World Cup ɗin ai ba mu je ba ai.
Eh, tabbas.
Wannan karan gashi mun zo muna ta dukan dutse kawai a fili, ba mu iya yin wani abu ba. Gashi kuma Kila wannan zai iya zama dalili.
Eh, na fahimce ka, ranka daɗe.
Ka gane?
Ka ga kenan a yanzu ka fara sensing cewa wannan danne irin wa'annan haƙƙin nasu da shi yana da ma alaƙar da ya sa duka 'yan wasan suka kasa sake jiki ko suka yi abin da ya dace. Unlike ka ga can baya, shi yasa ka nake ce maka komi na zamani za ka ga in ka dubi lokacin su Kanu, su irin set ɗin irin su Rashidi Yekini, Okocha, za ka ga da bambanci da yanzu.
Su ɗin ma ai akwai lokacin da suka dinga yin irin wayannan abubuwa.
Ni dai daga ɗan
Amma irin zammar da sadaukarwa da kishi ko za ka ga ta fita yanzu.
Yawwa.
To ai ni Kuma abin da na fahimta daga nan shine, a kai tsaye dai gaskiya akwai lauje a cikin naɗi a cikin shugabancin wannan Super Eagles ɗin.
Ta bambanta. Abin da nake nufi kenan.
Tunda da har dama abin da ke son je daga bakin ku kuma ka faɗa ka ce ana yin budget.
A Najeriya kowane sector kawai haka ne.
Sannan bayan ana yin budget kuma FIFA ita ma tana bada wani sponsorship nata. So me yasa ba za a ba su waɗannan wanda ake dan su ɗin ba? Wanda su suke fita suke risking ma suke sa rayuwarsu a cikin haɗari, domin ball kamar haɗari ce, saboda za ka yi faɗuwa karye, za a yi samun accident a ciki dan muna gani, ka gane? Me yasa tunda dan su ake wannan hidimar har za su fito su ce ba za su yi ba sai an ba su abu kaza, kuma an san cewa rashin yin nasu ba ƙaramin koma baya ba ne a harkar sport na ƙasa. Abun kunya ne, sannan abun alawadai ne. Ka fahimta? Ni ina ganin cewa akwai alamun ko in ce akwai lauje a cikin in fito a mutum da akwai corruption a cikin wannan al'amarin nasu. Duk da dai ka ce
Wani sukan ce ko rashin kishi ne na 'yan wasa. Idan da ƙasar ku kuke wa aiki, kun zo ne ku buga don ku kare mutuncin ƙasa.
Na'am. Amma Ai yarjejeniya aka yi, za mu riƙa biyan ku, za mu riƙa biyan ku, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, an yi shi a rubuce.
Me yasa kawai ba za ku yi ba?
Kuma kamar ɗauka aiki ne, ban zo wannan club ɗin ba sai da na cancanta, sai da na passing through dukkan wasu ƙa'idoji, training, exam, guarantor da sauransu. A yau idan misali aka ce na faɗi na mutu ko na karye a dalilin wannan ball ɗin, ba lalle ne magadana su samu kulawa da zan samu ba. Ba lalle ne haƙƙina da yake makala wajen ku su fito kai tsaye ma su fito, ko su fito duka, ko kaɗan ya fito, ko kuma duka a rasa su. Me zai hana tunda ina da lafiya ta da raina in tsaya in kare kaina mutunci? Ka gane? Kamar magana da kai a na baya kake ce a lokacin su yan ball na baya da sauransu, zaka sai a lokacin wancan din ba mamaki akwai kishin ƙasar ga a zukatan su yan ball din, sannan kuma akwai kishin abin ga shugabannin MFF din. So amma ana towa ne ganin kuɗin da ake tunkuɗa cikin wannan federation, sai kasance jagoran ko kuma shugabannin sai suke danne abin da ake bara ga su waɗannan masu buga ƙwallon ƙafa. Maybe suke danne ba sa wasu ko kuma ba sa wasu isasshe.
Tabbas.
Ka fahimta ni? To ni a taƙaice da gaskiya na ganin akwai cin hanci a cikin al'amuran nan.
Corruption tabbas ya shigo ciki, sannan abu biyu zai iya biyowa. Ka gane? Duk da dai lalube ne cikin duhu. Irin maganan nan da 'yan pidgin suke cewa "Monkey dey work, Ko?
baboon dey chop."
Ka gane? Kura da shan bugu, gari da ƙwace kuɗi. Ka gane? Zai iya yiwuwa akwai rashin, duk da kai duk ka je ka daɗa ka ƙara, tabbas rashin kishi sai ya shigo ciki.
Gawa? Ga rashin kishi daga ɓangaren suwa?
Su 'Yan ball
'Yan ball? ba daga ɓangaren su ba dai, sai dai ko daga ɓangaren shugabannin.
Yanzu abin da ni nake nufi, Malam Hassan, a nan shine, ka gane? Zai kuma iya yiwuwa cewa ka san shine kamar yadda na cewa da farko, akwai ciwo ka ga duk wani haƙƙinka an tattara an bani da sunan in kai man wani abu zan baka. Ka gane? Kuma in zo, ka zo kana aiki tuƙuru da zammar kana so in baka abun nan, sai ka zo in zo in tauye in hana ka. Ka gane? To idan kai ba mai haƙuri ba ne, ka gane? Duk yanda za ka yi ka nuna
ai komai haƙurin mutum wata sai ya gaza.
Mutum ko zai dinga duba menene ya faru da 'yan baya. A ƙasar nan ne fa muka ga su Rashidi Yekini, irin abin da suka yi.
Irin su Peter Rufai da kake magana nan.
Da suka zo, aka yi wacaka da su, suka yi rashin lafiya, aka zo yanayin yadda suka yi rayuwarsu.
suka kasa,
Aha, ka gani ba?
Suka zo suka bar duniya, ba a musu komai ba.
Ka gani? Ka gani?
Wa'annan sababbin 'yan wasan nan suna ji suna gani.
Dole su ɗauki darasi.
Kuma sun san cewa ƙasashe wayanda ɗazu muke magana kamar su Ingila da suka raine mu, muka ce ba za mu yi amfani da Da yarensu ba.
Yarensu ba.
Ka gane? Muna ganin yadda suke gudanar da ayyukansu. A Ingila, idan ka sa wa national team ɗinsu jersey, to ka zama kai mai karɓan fansho, ko da a ce ka bar harkar ƙwallo. ‘Ya'yanka, third generation, that's ‘ya'yanka da jikokinka Za su ringa zuwa kallon wasannin Ingila ba tare da sun biya ba. Za su ringa kuma zama a VIP.
Ka gani?
Suna da wani insurance. Ka gane? To idan ana tanadar musu irin wannan abubuwan, ai haƙƙinsu ya fita.
Sosai, sosai, sosai.
Ko? To a Najeriya kuma ba haka ba ne.
Kuma ka ga wannan tabbas ni kaina na taɓa zauna na yi tunani saboda ƙorafe-ƙorafen da na gani kwanaki da wannan Peter Rufai, wanda ya yi wani bayan rasuwan shi
Bayan rasuwan Peter Taribo West ko?
Bayan Taribo West.
Bayan Peter Rufai ya rasu. Taribo West ne yake cewa shi ba zai ba wa ‘ya'yansa shawarar masu bugawa ƙasa Najeriya
su buga ma ɗaya Najeriya. Ka gane? Kuma tabbas a under wannan ɗin shi na ta ganin comments da irin da yawa, saboda abun takaici ne, abun mamaki a ce kamar Peter Rufai ya zo daga baya bai da kuɗin da zai iya, ƙarfin da zai iya biya ma kanshi medical bills haka, zai iya ɗaukar ɗawainiyar kanshi a harkar rashin lafiya da dai wasu abu. Duk da dai wasu suna ƙorafin cewa ai irin su ba su da tanadi ne, ka gane, ba su yi plan ba rayuwarsu ba ne, ka gane, saboda ai lokacin da suke ganiyar su sun samu kuɗi, sun yi waye-waye, sun yi meme da sauransu, ka gane. To kaga kuma kamar maganar da Malam Famza da yake yi ne, ya kamata a ce saboda ai duk abin da suka yi, yi ma ƙasa hidima ce, ka gane. Duk abin da aka ce maka wannan ɗan ƙwallo ne da har ya buga ma national team, to kaga yanzu wannan ya fita daga cewa ai club side ne ya buga ma kawai. Sai in ga wannan rashin adalci ne irin waɗannan maganganun da mutane suke yi. Saboda Nigeria inda za ka san corruption ma yayi yawa shine kai kafin ma ka samu a irin scouting out suke cewa ko me, a ce an zaɓe ka, ka gane, har bribe ake badawa fa kafin a zaɓe ka a ce ka zo za ka buga ma national team ko wani abu, ka gane. To wanda har ya bi wannan gwagwarmayar har ya zo har ya buga ma national team, kaga wani abu ne na sadaukarwa ya yi. To bai kamata a ce daga baya rayuwar shi ta tagayyara ba.
Gaskiya bai
Ka gane?
Irin wannan ne ma ake ganin cewa corruption ɗin da yake NFF ɗin yayi yawa.
To,
Yasa yake fitowa fili yanzu har za a ce wai haƙoƙin 'yan wasa wanda za a ba su, wanda za a ce kawai ran da kuka buga wasa, washe gari da safe kafin ka bar wannan camp ɗin da aka gama wannan wasa, haƙoƙinka ya shiga.
Za a iya dannewa.
Abin da za ka yi, ka yi a ƙasa Najeriya, ko kuma ka zo ƙasa Najeriya ka yi abin da za ka yi, ka kama hanya ka tafi. Sai ya zama na cewa an zo ana ta kace na ce har sai wani lokaci an kira ku zo ku yi wasa, ku zo kuna cewa ku kuna yajin aiki.
Sai an biya ku na baya.
Sai an biya ku na baya.
Ya sa magana ta dawo kenan. Akwai dai a gaskiya akwai almundahana cikin al'amarin.
Sosai, sosai.
Tunda kuma ka ce ba wannan ne karo na farko ba, shine na biyu ba, shine na uku ba.
ba wani
Lokacin da suka yi ikirarin cewar ba za su buga sai an biya su, shin wani shugaba ko wani jagora cikin NFF ya fito ya ce ƙarya suke ba an ba su?
Kai, a NFF ne ma za ka ga cewa an ɗauko mai koyarwa. Ya zo ya aiki na wata 2, wata 3, wata 6, yana bin bashin Salarinsa.
Kaji ko?
To ka gani.
A zo a yi ta tafiya kotu, ya yi ta maganganu a media.
Abin kunya.
Wannan ya zama abin kunya, national abin kunya ko sosai.
Abin kunya sosai. To kaga yanzu shi yasa kaga an baro shiri tun baya, ka gane? Kuma wannan yana daga cikin ta inda baƙin mutum yake samun matsala a duka al'amuran shi. You would expect, sorry, baƙin mutum ne ni, amma kawai abubuwan kawai ina ganin me ake cewa black men, black sense, yawa African mentality.
Mentality ko?
Duka mutane in ka lura, duk ɗan adam yana yin wani abu ne da zaman ya samu wani haƙƙi, ko ba haka ba? Babu yanda za a yi ka ɗauko mutum ka sa shi aiki, mutumin nan ƙila ya baro ƙasar shi ne, kamar yadda ake yi da can. Ban sani ba ko har yanzu ana tafiya wannan tsarin, tunda za ga ana ɗauko hayar coaches ne haka.
Eh, sosai kuwa.
Ko? Kafin daga baya ne na ga 'yan nan gida Najeriya su ma sun fara wannan, sun zama coach. Kaga ka biya ɗauko mutum na wani lokaci, ka gane, kuma ka kasa biyan shi haƙƙi, ta yaya za ka yi tunanin za ka samu abin da kake so?
Ba zai yiwu gaskiya.
Eh, ka gani?
Gaskiya kan ba zai yi ba.
Eh.
To masu kallon mu, ko kar a manta ana tare da Idon Matambayi podcast ne on Idon Matambayi Network. Muna kawo muku maudu'ai daban-daban da ya gibanci rayuwa cikin Najeriya da kuma wajen ma Najeriya. Maganar mu na gaba shine al'ummar musulmi na duniya ko kuma na duniya ma sukan hallara a aikin haji. Sa'annan kuma masu shi bayan aikin hajji sukan je su yi umra.
Idan da ɗan abin da za a je a abin nan. To amma kwanan nan wani ƙididdiga ya fito na cewa 'yan Najeriya masu halartar umra da ma aikin hajji, numbers ɗinsu yana raguwa. To yana raguwa saboda mutanen da suke da interest ɗin zuwa aiki sauke farali sun ƙare ne kuma dukan sun je? Ko kuma a'a, akwai wani dalili ne?
Gaskiya, to, ni abin ma ya ban dariya. Abin da ya ban dariya da kama haƙiƙa da kake mamakin ma wai yana raguwa. Saboda abin da yanzu ƙaramar kujera in aka yi magana aikin hajji ana maganar miliyoyi. Wajen miliyan, if I'm not, saboda abin for now dai na san ban da shi yasa ban ma damu tun baya dai da na san cewa kaza ne, ka gane? Amma yanzu na zo ma ban damu da in san ma ko nawa ba ne. Amma na san shekarar da ya wuce dai an biya wajen miliyan 7, if I'm not mistaken, ko?
Sosai.
Haka ne ko?
Fiye da miliyan 7.
To ka gani, ƙaramar kujera ko? Eh?
Miliyan 8 ne fa.
To, ka gani?
Fiye da miliyan 7.
To, ka gani?
Miliyan 8 ne, ƙaramar kujera miliyan ko huɗu da wani abu ne?
Ka ga Ai duk abin da za a umara ne dai ban san yanzu ko nawa ba ne. Ka gane? To kuma ni wannan abu ne da nake gani duk da dai dama a shari'ance farilla ne amma ba wadda ta zama dole ba. Farilla ne in the sense wanda yake da iko ko wanda yake da dama. Akwai wata hikima ma da mutanenmu na ga suna yi, za ka ji sun ce in an kira ka, in Allah ya kira ka ko, ka gane? To ai yanzu duk wani abin da za a ce miliyoyi, ka gane? Wanda kuma ya je hajji sannan daga baya ka ga yanzu ya mula ya tafi umara shi ma.
Ka gane?
Kai ka san wanda ya ci ya tara ne. Ka gane?
Wato yadda matsalar take faruwa shine ba wai kuɗin ne ya tsada ba. Ai ka gane, idan miliyan 20 za sa akwai masu zuwa.
Abin nufi, Abin nufi, abin da nake nufi a nan, bari in kai gaba.
Ka fahimta?
Kuɗin bai yi tsada ba. Kai dai, ni da kai ba za mu ce kuɗin bai yi tsada ba saboda bamu da
A dama ina magana akan wanda suke da halin a dama ai.
Yawwa, okay, thank God.
Akan wanda suke, za ka samu wani, akwai wanda duk shekara, akwai wanda waye ne kamar ke faɗan wata ce ko mace ne yake ce min ya je a shekara consecutively, shekara bayan shekara ya kai sau 10.
Yana wannan, yana, Amma duk da haka, ai kwanaki ba na ga kamar Saudiya sun fitar da rahotannin cewa za su sa wata dokar da duk wanda ya taɓa zuwa, in dai mutum ya taɓa zuwa, ba zai sake
Shekara 10 yana zuwa a jere a jere. Akwai su. Tabbas.
Ai, a wannan lokacin da ake wannan magana, saboda a lokacin namban mutanen da suke zuwa a aikin haji yana yi ƙara yawa.
Ka san, ka san,
To ana so a curtailing ɗin number ɗin.
Ka gane?
To a certain abin nan.
Ka san kowace ƙasa akwai kwata da ake bata, akwai slot, adadin mutane da ake bata.
Adadin da ake
Najeriya ana bata slot mutum 95,000 da wani abu ne. Ka gane? Najeriya kenan a shekarun baya. So sai aga a to ana towa, ana towa, adadin yana raguwa na mutane, ba sa cika kwata ɗinsu. Kuma idan aka bada kwata, kowace jiha ita ma ana bata, ita kuma nan board, ko in ce NAHCON, tana ba kowace jiha ita ma kwata nata.
Kwata nata.
Kamar su Kano suke yawan musulmi ga sun fi ko ina yawan jiha, su Sokoto da sauran, ka gane? To daga wannan 95,000 da wani abu sai kasance abu yana raguwa. Dalilin da aka alakanta wannan ba batun kuɗin ba ne. Daga cikin dalilin da gani baya daga cikin tsadar abu. Mu zai iya mana tsada tun ba mu da halin da zan biya. Da ni yanzu da ka biya mun Saudi gara ka bani kuɗin. Wallahi gara ka bani kuɗin.
Allah ka sai ka ji kawai.
A, eh?
Ka sai ka ji kawai.
Ni kuma ka gara ka biya da kuɗin.
A, eh?
Gara ka biya min in ji.
A, in dai bani za ka ce in je da kaina, zan roƙe ka cewa ka amince in amfani da kuɗin ba sai na je ba. Ka amince shi, amma idan ka ce wajibi sai na je, zan je.
Da ni kaina ina da irin ra'ayinka, amma daga baya saboda due to wani lecture da na ji na wani malami, so sai na gamsu, sai na ji gwamma ka biya min.
Ka gane? To ni dai da ban ji lecture gara ka bani kuɗin gaskiya. Kuma gaskiya so Yau gara ka bani kuɗin kenan.
Ni ban ji lecture ba.
To, ka gane?
So daga cikin dalilan da suka zayyana shine, don a Daily Trust ma nake ganin bayanan. Daga cikin dalilan akwai late remittance. Ma'ana ka san in aka ce remitting, ma'ana kuɗin kowane wajen in aka tarkata, za a tura hukumar Saudiya domin ta gudanar da shirye-shirye da sauran walwalar mahajjata. Ana samun late remittance. Late remittance shine misali a ce gwamnatin Saudiya ta ba gwamnatin Najeriya deadline, muna son daga nan zuwa 15 ga watan Nuwamba ki gama biyan kowa.
Kaga jinkiri kenan.
To sai ake samu wannan jinkirin. Ka gane? Dalilin wannan jinkirin sai ya kasance wasu mahajjatan ba su samu damar zuwa ba. Ita kuma Saudiya ta ɗauki hukunci. Saboda ba ku biya kan lokaci ba, so mun rage adadin mutanen ku. Ɗaya kenan. Dalili na biyu aka ce akwai sabon tsarin Dokar lafiya da Saudiya ta fitar. Misali, kamar lokacin COVID-19, zaka ji an ce ba za ka je sai ka yi kaza, sai ka yi allurar COVID-19 da sauransu, wanda kuma allurar COVID-19 a lokacin munan tana yin tsada, 50,000 ko wani abu, da ma duk da ma kuɗin naka sai ka rasa gurin da aka je ka wannan. Ka gane? So ban san dai dokokin da suka fitar na harkar lafiya, amma daga cikin dalilin da aka ayyana, a sabuwar dokar harkar lafiya tana daga cikin dalilin da ya ƙara a rage adadin mahajjata daga Najeriya. Dalili kuma na uku suka ce akwai, in ban manta ba, akwai
To amma ka san duk da cewa akwai wannan dalilan ma, a ƙarƙashin ƙasa ma dai akwai dalilin rashin kuɗi.
Eh, talauci ba.
Saboda idan ka lura, akwai lokacin fa da babban kujera 350 ne.
Tabbas.
320, 350.
Sosai, sosai.
Ƙaramin kujera 240 or something like that.
Sosai.
To a lokacin 'yan Najeriya suna samu a kuma kuɗin a haka yake. Amma yanzu haka ɗin nan, kafin ka ci, ka tabbatar da cewa maƙwabcinka ya ci, ɗan uwanka ya ci, har kuma ka rage ka ce to alhamdulillah, bari kuma in zo in tafi in je in biya kujerar Makka.
Eh, to ai ranka ya daɗe ya ci, eh.
Yakan yi wuya.
Abun da zai ci ma tuwo a ƙwarya ma, ranka ya daɗe, da kai wannan magana, sai nike kallon kaga gaskiya idan ban san gaibu ba. Ko? Tabbas ban san gaibu ba. Amma ba na shakku akan abin da zan faɗa na cewa alhazanmu, alhazan Najeriya mafi yawanci akwai dai wa'anda idan ka ce a cikin 80%, ka gane, 40% kawai suna dai hawa jirgi ne su je su ga gari, su ga, ka gane? Dalili na da zan yi backup da shi a nan shine akwai wa'anda ƙarancin ilimin sanin ma ya aikin hajjin yake. Akwai masu wannan matsalai, akwai kuma wa'anda dan riya. Point ɗin da kai magana ka ce man kaga akwai maƙwabtanka, akwai kaga duk ba abin wannan. Akwai mutanen da saboda in za ka bi based on ya aikin hajji yake da sauransu, kaga akwai wa'anda tun a filin jirgi sunan kawai sun shiga jirgi ne sun bar.
To amma kar ka manta, kar ka manta, S Awal. Idan ka je ka ɗauki fom na aikin haji, ka cika, akan zo a yi screening, sannan a yi bita. To idan kana da ƙarancin sanin menene aikin haji, a gurin screen ɗin bai kamata a ce an sani ba har an dawo da kai kuma an mai da kai makaranta kafin ka zo ka tafi.
Na raka dad ɗinmu ma, ka gane? Wannan, me yake da suna wannan na Gwagwalada Hajj Camp ɗin nan. Ai ana masu ma wani kamar irin tutorial Haka duka da bita
bita.
Shine bita.
ɗin, ka gane, na wannan. To yanzu mu dawo points ɗin maganar da kai da ja min hankali na cewa wasu maƙwabtansu da yawa. Shine na gaya ma mafi yawanci in mun bar ɓangaren wa'annan wa'anda ma ba su san ma me ake nufi da aikin hajjin ba. To wa'anda suke zuwa don riya, saboda mutum ne za ka ga tun a jirgi yana ta selfie, yana ta wannan, ba ma kamar 'yan mata matan nan da kuma celebrities ɗin nan. Za ka ga mafi yawancinsu suna da wannan matsalai. Ka gane? Za ka ga abin ma sun mai da shi kamar gasa. Ka gane? Duk da akwai wa'anda biya masa ake yi. Ka gane? Sun mai da abin kamar gasa. Ai ni ma a ce na je haji, ni ma a ce na je. Kuma a irin wa'anda aka biya mawa ɗin za ka ga mutum in ya dawo, ka gane, bai da wani tsayayyen abu na yi.
To amma baka tunanin cewa zamani ne ya kawo wannan? Ai da idan mutum ya je Makka zai kawo shashen Madina. Yanzu ba a kawo shashen Madina.
To shine ai shi yasa ka
Kaɗan daga cikin abu, tunda muna magana ne akan me yasa adadin mutane suke raguwa.
Raguwa, eh.
Saɓanin ba, ma'ana Najeriya ba ta cika wannan adadin mutane da aka bata.
Wannan quota ɗin,
Ina da wani tunani wanda nake ganin shi ma yana taimakawa, ko in ce ya taimaka wajen rage adadin masu zuwa mahajjatan mu. Dalili na uku da na gano shine kuma akwai exchange rate instability, ma'ana hauhawar farashin canjin dala na, ka gane? Yana taimakawa wajen canza dalar daga Najeriya, daga kuɗin Najeriya zuwa kuɗin America ko kuma zuwa kuɗin Saudiya.
Saudiya, eh.
Wani exchange rate instability ya taimaka wajen rage adadin mutanen. Saboda haka mutanen mu na karkara, yawanci zaka ga mutanen ƙauye sun fi zuwa hajji Saudiya.
Gaskiya sun fi
To kuma ba su da ilimin yanda ake canza. Za ka ga mutum da je, ɗan Fulani zai je Saudiya, bai san ma ta ina zai fara ba. Dole idan yana da wani ɗan uwa a birni, shi zai ce, "Ina son zan je aikin Saudiya, ya zan yi, ina zan je in biya?" Shi kawai gani ke za ka biya, shi kenan ka tashi ka tafi. Bai Bai san sai an yi kaza. To in ya haɗu da mabugunci wajen canza kuɗin, sai gane ta barasa.
Ɗan damfara ba.
To daga nan ko sai ga mutum ya fusata mai haƙura. Ka gane, an damfare shi can, an damfare shi can, a kuɗin jirgin an ce masa kaza ne, a zo a yi passport, a zo a yi kaza, zo a yi immigration, ka gane? Daga nan sai ga mutum ya hasala, ya haƙura. Baya ga wannan canjin kuɗi da ya taimaka, ni a tunanina akwai wani dalili, akwai wani abu da nake ganin yana taimakawa wajen rage adadin maniyyatanmu. Yanzu haka gwamnatin Kano, ana tunanin cewar gwamnatin Saudiya ta fitar da sanarwar cewa za ta rage kuɗin aikin hajji, ma'ana kuɗin jirgi. Muna cewa miliyan ko 8 ne ko menene, ana tunanin gwamnatin jiha, gwamnatin ƙasar Saudiya za ta rage wannan adadin kuɗin. To wannan jin an faɗa ɗin shi yasa mutane suka ƙi zuwa su biya kuɗin hajji.
Su biya kuɗi.
Ka gane?
Suka zama relaxed
Saboda sun ji, so ka san duk mahajjaci ina kusa da rediyo ko da yaushe.
Sosai.
Saboda ana faɗa sai kullum ku kasance kusa da rediyo saboda ta nan za a sanar da ku a halin da ake ciki. So da yawa sun ji cewar gwamnatin ƙasar Saudiya za ta rage kuɗin aikin haji. So wanda ba su biya ba sai suka riƙe kuɗin, suka ƙi zuwa su biya. Wanda a da kuma za ga Allah Allah mutum yake biya saboda kada a lokaci ya ƙure a ce masa sai baɗi. Kuma ka san in ka biya kuɗin aikin haji ba fa dawo ka da kuɗin ka zai ba.
Ya, ba dama.
Ajiya zai sai dai Allah kai mu baɗi ka zo ka tafi ko wani naka.
Kaga
Baka zuwa ka ce a na fasa.
A ba wannan.
Babu,
So kamfanin jirgin ba lallai da wannan kuma da hukumar hajji ta ƙasa da ta jiha da kamfanin jirgi za su riƙe wannan kuɗin ne, amma za a ɗauki dukkan wani bayananka wanda in Allah kai mu shekara mai zuwa sai ka zo ka tafi in kana raye ko kuma wani naka next of kin, domin dama ka riga ka rubuta shi a cikin form da sauransu. So jin cewa za a rage wannan kuɗin jirgi yasa da yawa wanda ba su biya ba suka riƙe kuɗin su. Domin ni akwai center officer, siriki na da shine center officer na local government ɗina. So yanzu wani abokin yayanmu ne, kuma ko in ce abokinmu ne gaba ɗaya, zo da ya girme ni, shine center officer. Ina yawan ganin posting nashi yana cewa da Allah duk mahajjata da suke ƙarƙashin ikonsa kenan su yi ƙoƙarin su je su biya kuɗi nan da wata kaza, a nan da kwana kaza, kada a rufe. Batun rage kuɗin hajji da za a yi, gwamnatin Kano Abba mai albarka ta yi alƙawarin in dai wannan rage kuɗin ya tabbata, kowa za a dawo masa da kuɗinsa ba tare da sisin kwabo ya ciwo ba.
Ko da bayan
So ana ta musu wannan awareness ɗin. So wannan sabon tsarin da gwamnatin Saudiya ta fitar ya sa mutane sun jinkirin biya gaskiya. So kaga kuma wanda bai biya har lokaci ya ƙure, me zai faru da shi? Kaga kenan ba zai je ba. To dole za ga ana samun raguwar mahajjatan saboda irin wannan sababbin dokoki da ake fito su da wannan, da kuma rashin awareness ko kuma rashin, me ake cewa da awareness da Hausa? Rashin wayar musu da kai.
Amma duk da haka, Misali, duk da ban da wannan sosai akan ido akan wannan abu, na sha ganin can baya, don ko kwanaki ma akwai wasu maƙwabta na biyu da haka ya faru da su. Ban san ta ya ake samun wannan matsalar ba, ko daga agency ne, ka gane? Za ka ga mutum gashi ya biya ɗin, ya yi komai, ka gane? Amma maganar da kai ɗazu ta cewa idan mutum ya biya dama za a ce sai ya samu jinkiri ko wani abu, sai a ce sai wani Shekara ba a maida mutum kuɗin shi, ka gane?
shekara.
To ban san me yake kawo wannan tsaikon ba. Za ka ga wani ya biya komai, don wani maƙwabci na haka ya faru da shi. Ya biya, ya yi komai, ka gane? Don akwai radda ma har sai da iyalan shi suka raka shi har wannan Filin jirgi aka ce za su tashi.
filin jirgi.
Ya tafi kuma tashin bai yiwu ba, ya zo ya dawo irin jikin shi ya yi sanyi. In tabbatar ma dai wannan shekarar bai je ba sai da wata shekara ta zo, ka gane?
Kuma ya kamata gaskiya a yi bincike mai zurfi akan irin Dan babu yadda za a yi a ce, kamar yadda muka yi magana cewa quota ake bayarwa.
irin wannan abun, eh.
Idan ku da kuke karɓan kuɗin al'umma, kuke musu ai processing musu visa da komai da komai da passport ɗinsu da komai da komai na zuwa haji, kuka san cewa an cika wannan quota ɗin, ya kamata ku ce okay, an cika wannan quota ɗin.
Sosai.
Da tabbacin cewa wannan state ɗin an ba ta kaza, kuma za su tada mutanen su kaza rana kaza zuwa rana kaza. Ku tabbatar da cewa akwai tsari na jiragen da za su tashi a yadda i kamata kuma yadda aka shirya. Kuma a ce kuma an zo an biya, mutum ya ja ya sallami kowa da kowa, sannan a zo a ce maka shi bai tafi ba kuma babu dalili. Ya kamata a ce idan hakan ya faru da kai, ka tafi kotu ka nemi a baka damages, to dan an ɓata maka Lokaci.
lokaci.
Yanzu da ka faɗa haka ma ranka da sai ka kawo ni wani point na duk da dai bai, amma tun da duk magana ce ta tafiye-tafiye kuma ta abin da ya shafi Jirgi, ka gane?
jirgi.
Wanda kwanaki ban san ko ka ga wannan abun da ya dan ya ta trending a social media, wata mata wadda 'yar Kano, 'yar kasuwa, ka gane? Ita ma ta fuskanci irin wannan matsala. Ina ga na manta dai kowane agency abun nan Jirgi ne, ka gane, wanda shi ma ɗin za ka ga mutum ya biya ya
Aikin umra za ta je ko haji?
A'a, Daga Abuja ne za ta zo Lagos, ka gane?
Ko dai kasuwanci za ta je?
Ai daga Abuja ne za ta zo Kano, ka gane? Ka ga mafi yawanci irin wannan agencies ɗin suna depriving ɗin mutane daga right ɗinsu, suna jama mutane asara, ka gane? Wanda kuma hakan ba su ya shafa ba. Ta fito ta yi booking flight, kuma inda za ta zo Kanan za ta zo business wannan ne, ka gane? Kuma su ba ruwansu da don haka sai da ta ce ma ta yi asara ta yi wani, ka gane, ba wani compensating ɗin mutum da za su yi ko wani abu. Haka ta suka sa ta yi losing flight cewa sai the next day ko wani abu. Abokina Ibrahim da ya zo nan aka yi muka yi wannan da shi kwanaki, shi ma kan shi ya fuskanci irin wannan problem ɗin. Ka gane?
Ana samu, ana samu.
To kaga wannan abu ne wanda
harkar agency gaskiya akwai ciwa-ciwa sosai.
Abu ne wanda ya kamata gaskiya.
Though ita ma harkar ta safarar jirage ta aikin hajji da sauransu akwai ciwa-ciwa sosai. Kawai dai in baka ciki ba ka sani, amma ni da ba a cikinta nake ba, amma na yi maƙwabtaka da wanda yake harkar agency nan, kuma ina tare da wanda suke fita irin ƙasashen Afirka nan.
Shi ne, ka gani?
Ina jin irin almundahanan da ke ciki wajen damfarar mutane da ake sosai.
Ya Na damfarar mutane tabbas shi ma wannan akwai.
Dan wanda ya zo wanda yake da travel agency a sama da shagon mu, in ka ga irin cases ɗin da aka yi ta fama da shi. Yau a zo baya nan, ƙarshe dai a nan bakin ofis ɗin aka zo aka tafi da shi, wata mata ta zo ta ci kwikwiye shi da 'yan sanda aka tafi da shi.
Eh, wannan cases na damfarar mutane.
Ana zargi ana zargin ya ci kuɗin mutane ya kai wajen miliyan 20 da wani abu.
Daga issue ɗin haji sai kuma magana ta, kasan a kullum muna tunanin gwamnati tana cewa tana bijiro da policies ɗin da zai ƙara inganta Zai ƙara inganta rayuwarmu ne a matsayin mu na 'yan ƙasa.
Za a samu mafita a ƙasa ko?
Kwanakin baya an zo da issue ɗin cewa an ƙara 15% akan import duty na kayan mai da makamantansu. To amma kwatsam kuma sai muka ji an ce majalisa ta ko suspending ne wannan ƙuduri na wannan policy ɗin, kuma ba mu san menene dalili ba, amma ɗazu da muke karanta menene muka abun nan?
Wannan cece kuce aka samu a wata wannan hukumar da ake kiranta NMDPRA, ƙungiyar ta kula da downstream da upstream, ma'ana ita ma dai tana cikin kusa a cikin harkar sha'anin mai na ƙasa. So an sami bambance-bambancen ra'ayoyi ne, wasu na ganin ya dace, suna ganin bai dace. To kuma ka san ita kuma gwamnati kullum tana duba su waye suka fiya majority.
Majority ba.
So ina jin wanda suka fi ƙalubale, wanda suka fi kawo ƙalubalen abun ne suka fi yawa, shi yasa gwamnati ta dakatar da abun, ta ɗan dakatar da dokar. Da dai an yi introduce na shi 15% import duty, ma'ana masu shigo da mai ƙasa za a ɗaɗɗora su wani haraji na 15%, wanda har muka tattauna shi nake cewa ina ganin ai ya kamata a gwamnati ta ba da dama ga 'yan ƙasa, duk wanda yake da jarin da zai shigo da mai ya shigo shi domin a samu sauƙi domin talakan ƙasa ya samu sauƙi. Wannan hakan shine zai ba da dama competition. Kuma ka san idan aka samu gasa, kana yi, ni ma ina yi, shi final consumer zai fi samun abu mai quality.
A samu gasa ba, Sauƙi, kuma zai fi samun sauƙi,
To amma ka gwamnati bata yanayin yadda 'yan ƙasa suke nuna cewa mu ɗin nan za mu iya ciyar da wannan ƙasa da ban da adadin man da ake buƙata. Haka aka zo aka yaudare mu da cewa manoma za su iya ciyar da 'yan Najeriya daga adadin abin da ake buƙata Ake noma daga Najeriya.
nomawa. A ƙasa,
So kar a shigo da wani abu da muka zo muka dinga wahala. Muna siyan buhun shinkafa 5,000, 7,000. Muka zo muka fara siyan shi har sai da ya kai 80,000, 100,000.
Eh, in za ka lura Idan za ka lura a wancan lokacin, kamar yadda kake magana cewa an yaudare mu da cewa a ƙasa za mu iya noma abin da za mu ciyar da kanmu. Ka gane, gwamnatin da ta wuce tabbas ta yi yunƙuri, ta so samar da ko kuma ta ma samar da kashi 80 ko 70 cikin 100 na wannan tsarin. Ka gane? To sai dai abin da ake cewa irin abin nan ne ya faru da ake cewa rijiya ta ba da ruwa.
Guga ya hana?
Guga ta hana. Ka gane? Mutanen da suke da alhaki da haka wanda aka ɗora su a jagorancin.
To ai problem ɗin is menene tsarin da gwamnati ta yi? Babu yadda za a ce gwamnati ta yi tsari na cewa okay, ga abin da za a yi, bata kuma bibiyi abin ba, bata kuma kafa wani alƙalamin cewa okay, daga nan, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza a yi kaza kuma a sayar da shi a kaza ba. Idan ka ce ka ba manomi kawai yayi abin da yake so yayi, kar ka manta fa, na gaya maka kafin wannan policy ɗin ana sayan shinkafa nawa ne?
Ba za a
Buhun shinkafa nawa ake sayan shi?
7,000 ne.
Da aka zo aka ba wa 'yan ƙasa ɗin, ba import duty, babu wani abin nan, kana noma a ƙasar ka fitar shi kai kasuwa. Sai ya zama na cewa muna sayan buhun shinkafa 100,000, ba da question mana.
Kaga a wancan lokacin in zaka lura an rufe bodoji da za a shigo.
Eh, an rufe ne saboda hukunci za ku iya ba mu abincin da za mu ci.
Saboda an ce za a yi. To shine nake gaya maka, su wa'anda aka ba alhakin tabbatar da haka, jagorancin hakan, su suka yi failing din.
To ina gwamnatin?
Talakawa misali, ka gane? Su ma ai rashin gwamnati ne, ka gane?
A to amma akwai gwamnati, gwamnati ne ta ga cewa ya kamata ta inganta manomin ƙasa ko ya noma, ya sarrafa, ya kawo kasuwa a saya.
Sannan
Saboda babu, saboda an cire import duty da wani abun nan.
Akwai mutane, saboda ni kaina nan lokacin ina Katsina ne ko ina ne, kaga an ta ba mutane loan na harkar noma.
Taki?
A ba taki ba ma, kuɗi. Ka gane? Ina daga cikin mutanen da suka amfana da wannan, suka ci gajiyar wannan abun.
Kai ma ka samu. Okay. Shi sa mu nake taki cewa,
Ka gane? Tari a'a, ba wannan nake ma nufi ba. Tari da yawa akwai mutanen da an ba su ɗin, gaskiya ba su yi ba wani noma da suka yi. Sannan kuma an ta yin irin abun nan na kaman ghost abu, ka gane? Saboda za ka ga wani ya zo da sunan mutum. Saboda ni kaina gaskiya abin da aka yi da ni shine kira na kawai aka yi, aka ce za a turo man 100,000 kaza, ka gane? Amma zan ba da percentage kaza, gashi gashi kuɗin kaza ne. Aka turo man form na cike kaza kaza, ka gane? To da irin abubuwan da suka zo suka faru kenan. Sannan ta wani fannin kuma kaga ai da wannan da Trader Money, in ba zan manta ba, an tafiyar da shi under office ɗin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo. Sannan again, amma wanda kuma aka ba kaman head na abun ɗan arewa ne, duk da dai na manta sunan shi, ka gane? So mutane 'yan siyasa sun ta amfani da wannan damar, idan kana da wani ubangida ko wani abu ko kuma ana tafiya gwagwarmayar siyasa da kai, to za ka samu. Mafi yawanci gaskiya abin da ya faru kenan.
To wannan dai kashe wannan policy da aka yi, ina ganin ya taimaki, zai taimaki 'yan Najeriya, tunda yake ana ganin cewa idan aka ɗora wannan policy ɗin, maybe da yawan mutane za su ringa fita suna kawowa. Idan ko suna fita suna kawowa, na farko zai yi yaƙi da monopoly ɗin
Harkar mai.
Dangote ma specifically a Najeriya. Amma saboda kuma da haka, idan kuma suka kawo ɗin, za su sanya masa kuɗi har ya sa farashin mai a Najeriya ya ƙara tashi.
Ƙara hawa.
Sannan kuma abubuwa a kasuwa su ƙara tashi su ma. Kaga ɗan common ɗan Najeriya ya shiga uku kenan.
Kaga kamar yadda kai magana farashin mai, saboda dama can gaskiya duk mafi yawanci al'amuranmu na Najeriya ya ta'allaka da wannan mai ɗin ne. Za ga duk yanda mai ɗin ne ya motsa, ya taɓu, komai zai motsa.
Komai zai motsa. Ƙwarai da gaske.
Eh, komai zai motsa.
To a ci gaba da kasancewa tare da mu a Idon Matambayi Network don bibiyan wannan shiri na Idon Matambayi Podcast a kullum. Sunana Abubakar Famzat.
Kuna tare da Muhammad S. Awal.
Tare da Hassan Abdulrahman Khalid.
To wannan kashi na bakwai kenan. Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu kawo muku kashi na takwas.
Masha Allah.
Na maudu'ai kuma masu ƙayatarwa. Sai anjima.